Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku wani karatu wanda raddi ne tare da martani wanda a Sarki Zaki ya mayar ga Dr. Idris Dutsen Tanshi da shi da Sheikh Ahmad Imam a game da maganganun da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi a kan bid'a, tare da kuma maganganun da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fito ya yi ga akan Sarki Zaki, inda ya ce wa Sarki Zaki zai maka Sarki Zaki a kotu, tunda Sarki Zaki yana sa karatuttukansa, yana yanko karatunsa, yana sawa a shafinsa. Insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da shi Sarki Zaki da Sheikh Ahmad Imam a ji wannan raddi da martani da suka mayarwa da shi Dr. Idris Dutsen Tanshi. A yi ƙoƙari a saurari karatun daga farko har ƙarshe, shine zai ba da dama ka fahimci inda aka dosa. A yi sauraro da kallo lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Insha Allah yau ma kamar yadda muka saba gabatar da karatu kowane Lahadi. Yau insha Allah muna tattare da raddi wa shi Malam Idris akan abun da ya shafi wannan batun bid'a da ya tattauna. Yana da kyau kullum kamar yadda nake faɗa, idan mutum zai yi magana akan abu to ya yi shi bisa ilimi yadda malamai suka warware mas'alar, ita ce mafitar mu baki ɗaya. Idan ya zama na za ka ɗauki wani ɓangare ka yi magana a kai ka ajiye wani ɓangare, to zai zama kamar ɓoye ilimi ne. To alal aƙalli idan akwai mas'ala da aka yi saɓani akan ta, faɗi saɓanin duka, in ya so sai ka bar mutane su yi hukunci. Amma karkata zuwa ga zallan abun da kai kake tafiya a kai, to wannan zai zama ba a yi adalci wa ilimi ba. Zan ɗauki wani ɓangare daga cikin zancen da Ibn Taymiyyah ya sake inda yake cewa wal kalamu fin nasi yajibu an yakuna bi ilmin wa adalin la bi jahlin wa zulmin. A inda yake cewa ita magana a cikin mutane ya wajaba ya kasance da ilimi da adalci, ba da jahilci da zalunci ba. Ma'ana dai idan aka lura wannan batu na Ibn Taymiyyah magana ce wacce take muhimmiya ƙwarai da gaske. Idan za ka yi magana, ka yi magana ta ilimi, sannan kuma ka yi magana da adalci, sannan kar ka yi magana ta jahilci, sannan kar ka yi zalunci a cikin maganarka. A bisa waɗannan zantuka da Malam Idris ya sake akan bid'a, ko da ke kafin mu zo kan batun bid'a, Sarki Zaki, akwai wanda za ka saka mun in yi batu a kai, amma dai kafin ka saka ɗin, lallai ina wato fiskantar da wannan zance nawa zuwa ga musamman shi Malam Idris a lokacin da zai tauna kan wata mas'ala. To da Allah yana da kyau ya riƙa magana ta ilimi akan wannan mas'ala ɗin. Ya ɗauko zantukan da malamai suka faɗa a kowane ɓangare, alal aƙalli sai ya bar mutane su yi hukunci a kai, amma ba wai ya karkata akan wani ra'ayi na ɓangare ɗaya kawai shine zai sake a cikin al'umma ba. Lokacin da ya zama almajiranka waɗanda suka yadda da kai a wannan lokaci, ta yi gobe ya zama sun kauce ba sa tare da kai sakamakon karatun da suka je suka ƙara a inda suka gano cewa baka warware mas'alar a yadda take ba, baka ba da amana ta ilimi akan wannan mas'ala ba. Saboda duk lokacin da za ka yi batu akan bidi'a, ka ɗauki ɓangare ɗaya ka yi magana a kai, ka bar sauran ɓangarori, to a sannu a hankali almajiranka suna karatu za su zo gabar da za su gane fa ba zallan abun da ka gaya musu nan yake rubuce a cikin littattafai ba, abubuwa suna nan da yawa rubuce a cikin littattafai, ka ɗauki zallan ra'ayinka kawai ka ayyana musu, ka bar abun da kai baka kai. Saboda haka wannan ita ce. Amma Sarki Zaki, farko ina so ka fara wato samun kaset na farko ko clips na farko saboda in yi batu a kai insha Allah kafin mu zo kan batu na bid'a din.
To, masha Allah.
Insha Allah za mu ɗauki mataki. Za mu ɗauki mataki na copyright. Yanzu zuwa gaba insha Allah ba wani ɗan iska ko fasikin da zai sake ɗaukan ya yanki karatu na da hoto na je sa a shafinsa, bai isa ba. Allah za mu kai shi kotu. Muna da right da muna da shi. Bayan suna neman kuɗi ba, su zage ni kuma don a jawo don samu followers ba, an yi kusan insha Allah da ƙara wannan. Akwai copyright. Baka saka ɗauki karatu na ka sa ba ba da izini na ba, wala za mu kai ka kotu kuma za ka gaya musu. Za mu yi claiming in damage millions of naira, gobe ka ƙara. Akwai copyright, muna bi duka. Yawwa.
Insha Allah ba daɗewa ba su wannan sharrin su je su ɗan yanki inda ya ga dama a karatu na har su sa hoto na, sun yi kusa su bari. Za ku gani kuma lauyoyinmu suna aiki, za ku gani. A to, ai sharri ne. Ka je ka yanko yadda maka karatun mutum, ka zo ka saka kana neman kuɗi da shi, kuma ba da izininsa ba. A dokokin duniya ina ka yadda da wannan? Ko YouTube ba su yadda da wannan ba, ko ba su yadda da wannan ba ne. Kai ka fassara magana mutum ba zuwa wani yare da yaddansa, copyright ne, copyright ne da yaddansa. Kai ka canja wata kalma ma a maganarsa sai da abin ɗinsa, ba da izininsa ba. To amma ina?
Na'am, sarki.
Wallahi tallahi babu wani ɗan iska, babu wani ɗan iska shayi wallahi a cikin Idrisiya kakab gaba ɗaya, wallahi da ya isa ya maka ni kotu kan nasa yi shayi.
Kiya ne sarki.
Abin da yasa kaga yana ban mamaki, dakta ɗan kusa da shi ba su gaya mai gaskiya, ba su ba shi shawara.
Hakan.
Ina gani kaga matsalan ga duka ba shayi, kaga Malam Musa Asadus Sunnah haifan shi kawai. Malam Musa ya haife shi akan social amma shi babu yasa kowa shi da kan doctor da kanshi ya san wallahi mu muka rene shi kan social media, amma shi bai kai lokacin yayi ba, shi yaye kansa. To da ya yaye kansa, in ba kama da ya san wannan abu duka, kaga public, kaga da ya da mu muka yaye shi, da wannan maganar da na sunancin ga wallahi da bai fito zo yayi ba, saboda kaga public figure, sunan shi nan social media, social media har in ka zo ka yi magana ko ka ajiye abu kai ba naka ba ne, yanzu ya zama public asset, ba naka.
Gaskiya ne.
Da ya kamata almajirai su gaya mai haka. Kai baka da website, baka da website. BBC ma da suke da website da su ana ɗauka, na gana ana ɗauko maganar su ana saka wasu shafuffuka daban-daban.
Saboda sun fito sun faɗa a duniya.
Very good. Kai yanzu kai ka zo ka magana kan social media, kan public, sai kana batu kai ka baka wani court. Wato da ya yi haƙuri mun yaye shi, da wanga maganganu duka da bai fito zai faɗi. Kuma shi wanda ke da abin yi, yake da abin faɗa ko kuma zai yi wani abu, wallahi bai fito stamp ɗin shi ya zo ya yi magana.
Gaskiya.
Abin da za ka yi kai doctor, wallahi yi. Sai ka yi abin da za ka yi kai, ba ka zo ka waste time kana maganganu, kana zagin mutane, kana zagin mutane, mataki kai kaza. Abin da zai yi nan wallahi muna roƙon shi saboda Allah, saboda Annabi ya yi. Muna jiran sa. Allah shi ne kawai.
Wato hakan, wato assalamu alaikum, wato sarki zaki, ka san wato waɗannan zantuka ne da shi Malam Idris ya sake su, ya manta a baya ya faɗi wani abu makamancin haka, ko wasu sun faɗi wani abu makamancin haka a kansa, inda suka ce za su ɗauki mataki lokacin da suka gayyace shi mu, wato ina nufin muƙabala, ya ƙi halarta, sai suka ce to idan bai daina taɓa su ba to za su ɗauki mataki a kansa.
Na shi.
Sai yake cewa to shi kenan, a lallai bugu ya kai bugu. Ok, yanzu mataki ne za su ɗauka a kai, a to kenan babu hujja, babu dalilai kenan. To ai ba haka ba, sai ya ce to me yasa su ɗin suke taɓa ɓangaren waɗansu malamai da yawa? In akwai ɗaukan mataki to ai da suwa ne da suwa ne da suwa ne da sun kuma sun ɗauki mataki a kansu. To kaga ashe kenan nan zai zama tuƙa da warwara kenan. A lokacin da yake nuna wannan ɗaukan matakin bata dace ba kenan, bugu ya kai bugu, shi ma kenan shi yasa yake cewa zai ɗauki mataki a kai. Ni shawarin da nake ba wa Malam Idris, abun da ya kamata fa ya amsa kawai muƙabala dan a tattauna matsalolin da aka ce ya tattauna nan ba haka suke ba. Idan ya amsa wannan muƙabala shi kenan ya hutar wa kansa, kuma lokacin da aka zo tattaunawa ai a wajen ne za a gane an kwatin masa zantuka ko ba a kwatin ba, an faɗi cikakken maganarsa ko ba a faɗi cikakken maganarsa ba.
Kawai.
To kaga a nan ne duniya ma za ta shaida, amma kaga to ana gayyatan ka muƙabala kana noƙewa, ana gayyatan ka muƙabala kana gudu. To mu mun rasa sarki wuri da gaske.
Yana magana akan yana magana akan shafin mu. Ya karɓi izini a gurin
To ka gani, yawwa, wannan ita ce gaskiya ne sarki zaki. Sannan abun da nake so da Allah Malam Idris dai shawari ma nake turawa zuwa gare shi.
Na'am.
Wato in na fahimta akwai wasu abubuwan da shi ake iya masa baya jin daɗin su.
Amma kuma shi akwai abubuwa da yake wa mutane da yawa, wato ko da abu bayi da kyau su su ji daɗi kenan. To in na fahimce shi, shi akan kansa ne kawai yake ƙoƙari ya kare, amma baya kare waninsa. To a'a, a zama adalci, ayi adalci akan al'amura din. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kar kiyayya da wa'insu mutane ta sanya ku kasa musu adalci, ku yi adalci, ita tafi kusa da tsoron Allah. Saboda haka hatta akan ka ma kai wa kanka adalci. Idan ka ce za ka ɗauki mataki akan wani, to kai akwai abun da kai ya kamata a ɗauki mataki a kanka amma aka yi haƙuri ba a ɗauka ba. So ya kamata sai ka fara tuna kanka tukuna, ka yi hisabi wa kanka. Kai yaya kake? Akwai waɗanda suka ce za su ɗauki mataki a kanka ko babu? Me ka musu yasa suka ce za su ɗauki mataki a kanka? Sannan kuma da aka zo kake cewa ana quoting ɗin karatuttukanka, iyaka quoting, ai ba cewa kai ana zagin ka ana cin mutuncinka ba. So kuma alhamdulillah kai a bisa abubuwan da ma kake sakewa ɗin, ai akwai na cin mutuncin mutane, akwai na zage-zage da yawa, wanda in akwai waɗanda suka fi cancanta su ɗauki mataki hala sai a ce su ne, amma haka kuma suka yi haƙuri suka barka ka ci gaba da cin mutuncin su da zage-zage. Don na tabbata babu wani ɓangare da za su ba wani ɓangare guda ɗaya wanda idan suka ce za su ɗauki mataki akan Malam Idris ba za su ɗauka ba, babu ɓangare guda ɗaya. Idan ka koma ɓangaren Izalar Kaduna, akwai matakin da da za su iya ɗauka a kansa, amma suka yi haƙuri. A ɓangaren Izalan Jos akwai matakin da da za su iya ɗauka a kansa, amma suka yi haƙuri. A ɓangaren ɗariƙa akwai matakin da da za su iya ɗauka a kai, amma suka yi haƙuri. A ɓangaren Shi'a akwai matakin da da ya kamata su ɗauka, amma suka yi haƙuri. A ɓangaren kai ƴan ba ruwanmu ma akwai matakin da da za su iya ɗauka, amma kuma suka yi haƙuri. Ma'ana dai kowane ɓangare babu inda abubuwan da baka yi su ba wanda da za a iya ɗaukan mataki a kai kuma aka yi haƙuri, saboda matsala ce wanda ta shafi addini da ake so a tattauna ta bisa ilimi. Ai idan kawai ka dogara da cewa kana da hujja ko ana quoting ɗin zantukanka, to ai idan aka zo muƙabala kaga ba wanda ya isa ya quoting maka zantuka. Don haka ka amsa muƙabala kawai shine zaman lafiya. Idan ka amsa muƙabala ka huta, kaga idan aka zo wajen muƙabalan nan ba wani da yake da hurumin kuma ya yanke maganarka, in ma kana tuhumar cewa an yanke magana.
Ya kuma buɗe mini hankali tun da zai maka ni kotu, ni ya kamata in maka shi kotu saboda karya. Ya ce wai ina neman kuɗi da social media. Shi na rasa da ya duba ni, ni na yi kama da mai neman kuɗi a social media? Duba ni, ni na yi kama da mai neman kuɗi a social media? Kaga ni kotu ya kawo abin da ni ina neman social media.
To Eh, gaskiya
ne. Kuma wallahi a babin lalura ne yau ya ce bai zagi abu zai zauna wa'azin shi ne kamar kan da sauran mallumman nan suke yi. Wa ma me ma za ka yi?
Wato ka san Sarki Zaki, babban fa abin da ya dami Malam Idris ba, bari in gaya maka. Wa'annan zantuka da yake sake su mu zo mu warware su, wallahi shine babban abin da yake damunsa. Wannan ita ce babban abin da yake damunsa. Kuma ya ki a haɗu a yi muƙabala da shi saboda ya san ba zai sha ba. Idan an haɗu da shi ɗin ba zai iya kare kansa ba. To kaga yana tsaka mai wuya kenan.
Wa'azi su ba shayi. Maganganun mutane ke fa, maganganun wasu malluma daban fa yake yi fa. Hatta kan hutuba, kan hutuba.
Eh, ƙwarai, a sosai ma, kowa ya sani. Eh, ƙwarai.
Malami ya ce ku ji abin da prof ya faɗa.
Zai ayyana sunan mutum kar duk ba su ɗauki mataki a kansa ba. Ai shi yasa nake gaya maka wai ba idan ma zai ɗauki matakin, wai matakin mutum nawa zai ɗauka? Mutum nawa zai ɗauki mataki a kansu? Za a iya ƙirga mutane da zai ɗauki mataki a kansu? A'a, shine dai ya kamata ya ɗauki mataki a kan kansa, ya daina waɗannan abubuwa da yake yi. Domin abin da ya kamata kenan ya ɗauki mataki a kan kansa, saboda waɗannan abubuwa da yake yi ɗin ba su dace ba. Ai kamar yadda ka faɗa, a huɗuba zai iya zuwa ya yi huɗuba akan mutum personal ɗinsa ma, musamman ya yi ta'ayini, ya ayyana sunan mutum da komai, ya yi huɗuba akan mutum. Kuma dukkan waɗanda ya yi huɗuba a kansu nan babu wanda ya taɓa ɗaukan mataki a kansa, tare da cewa ma in akwai hanyar ɗaukan mataki wannan ita tafi. Don in akwai abin da ya fi illa, abin da ya fi ba da wa mutum zafi, shine mutum ya zo ya yi huɗuba musamman a kanka, kuma ya faɗi sunanka, ya ambace ka, kuma ya yi haɗa a duniya. To in akwai ɗaukan mataki, waɗannan su suka fi cancanta su ɗauki mataki a kansa. So saboda haka ni fa shawarin da nake bashi kawai, Sarki Zaki, wannan maganganu da ya faɗe su ba su da madafa, babu wani hujja, kawai ya fito a yi muƙabala da shi. Waɗannan zantuka da yake cewa ana yanka su ana sakawa waɗanda ba complete ba, ya fito a tattauna da shi, a yi muƙabala da shi, domin abun da nake gaya masa, waɗannan zantuka da yake warware su ba a daidai yake warware su ba.
Tun daga kan matsalolin da duk yake tattauna su ba a daidai yake tattauna su ba, yakan ɓoye wani ɓangare ya bayyana wani ɓangare. Dukkan wata matsala da ya zaɓa, tun daga kan ishin Falasɗin ɗin da ya tattauna, da wannan ɓangare da ya tattauna akan waɗanda aka sake musu bam a Kaduna, da wannan ɓangare da ya tattauna akan bidi'a, dukkan wani abun da ya zaɓa kawai ya fito a yi maganar, saboda ai wasu zantuka ne yake sakewa wanda ba haka suke ba, ba haka suke ba. Saboda haka mun san cewa waɗannan zantuka ba haka suke ba, sai mu yi shiru a kai? A me hukuncin wanda ya yi shiru akan abin da ya sani kuma bai bayyana shi ga al'umma ba kuma ya sani? Za a masa linzami da wuta rana gobe kiyama. So saboda haka shi yasa muke fitowa, kuma dalilin da yasa ma kake gani muke kwatin mu saka din, saboda mutane su tabbatar da ya faɗa, kar wani ko a almajiransa ko waɗanda suke ganin cewa abin da yake faɗan haka ne su yi tsammanin cewa bai faɗa ba, ko su koma su kore waɗannan zantuka. Iya maganar kenan, babu wani abu bayan wannan. Shi kuma fa a'a, musamman shi fa haɗa mutane yake a masallacinsa, ya ɗauko sunan wannan ya yi magana a kansa, ya ɗauko sunan wannan ya yi magana a kansa, kuma wai wannan ɗin da sunan huɗuba ne. So saboda haka duka waɗannan ba su ce komai ba. To kai kuma wai zaka ce wani abu saboda ana quoting ɗin maganar ka kawai? Ba fa cewa kai ana cin mutuncinka, ana aibata ka, ana zagin ka, ana waye ba. Cewa kake ana quoting ɗin maganganunka kawai. To inda gaske ne ka yadda a haɗu da kai, a yi muƙabala da kai, a tattauna da kai a waɗannan abubuwan, shi kenan. In kai haka ka gama. Wannan ita ce. Mu je, sarki zaki.
Na'am.
Akwai abubuwa da yawa a gare mu. Na'am.
Kuke nuna yana warware kansa, a'a, ba warware kansa yake ba. Yazo muƙabalan kawai a nuna, ya nuna wa mutane.
Shikenan. In yayi haka, wannan idan yayi haka shikenan.
Na'am. Kuma in dai da zai zo, ni wallahi wallahi na sa masa miliyan 2.
To mu
In
To alhamdulillah, to alhamdulillah, sarki zaki.
Miliyan 2. In yayi wa zan ba shi miliyan 2.
To alhamdulillah, sarki zaki, Allah ya saka da alkhairi. To yanzu sai su isar masa. Ga sarki zaki ya
Ba ma lalle nan ba, ko ina ne ya yadda ya zo ya Wallahi na ba shi miliyan 2.
To alhamdulillah. To Allah ya saka sarki. To jama'a duniya ku shaida, sarki zaki ya sake naira miliyan 2. Idan ya yadda mu yi wannan muƙabala, shi kenan za a bashi wannan miliyan 2 ɗin.
Yana neman ƙari ya gaya, wallahi za mu ƙara.
To kuma kun ji daɗin sarki zaki, Allah ya saka maka da alheri. Kuma sai kace a ko ina ma, a ko ina in ya yadda.
Yake so ya zauna da kai. Na rantse da girman Allah da Annabi, wallahi tallahi zan ba da miliyan 2, yana neman ƙari zan ƙara. Wallahi.
To alhamdulillah. To saboda haka Malam Idris, ya kamata ka amsa wannan zaman. Ya kamata ka amsa wannan zaman. Kar ka kalli watakila wani ɓangare guda, ka tuna cewa ko da wanda ba musulmi ba za ka iya tattaunawa da shi watakila don ka fitar da shi daga batan da yake kai. Ina san watakila za ka ce akwai wannan. Saboda kar ka fara wa'yansu tawili, ka san sarki zaki idan yana so ya guje wa muƙabala haka yake yi, sai ya koma yana kawo wa'yansu uzuri wanda ba uzuri ba. To saboda haka kar ka sa wani uzuri, kar ka kawo wani uzuri, ka yadda kawai a yi wannan muƙabalar. Kamar yadda sarki zaki ya ce ya yadda a ko'ina, a ko'ina ka zaɓa da kanka a ko'ina. To saboda haka alhamdulillah, wannan kuma ita ce asalin muƙabala. Saboda haka kawai ka amsa akan batun Palestine, akan batun bidi'a da kai magana a kai. So saboda haka waɗannan abubuwa na ayyana su tun a yanzu, ka ji da kyau mas'alar da ka tattauna akan bidi'a da mas'alar da ka tattauna akan Palestine da wannan mas'ala na waɗannan bayin Allah da aka sauke musu bom. Waɗannan abubuwa guda uku dukkaninsu ka warware wannan mas'alar a yanda ba haka take ba. Ka warware wannan matsalar a yanda ba haka take ba. Akwai ilmuka da ka ɓoye baka fito da su ba, ko kuma dai baka sani ba. Dole za a samu ɗaya daga ciki. Saboda haka wannan ita ce alhamdulillah, wannan miliyan 2 ɗin da aka saka, dan Allah ya kamata ka amsa. Kuma duniya tana ji, sarki zaki har ya sa rantsuwa, kuma na sani al'umma a public ne ya faɗa. Duniya tana ji, kuma duniya ne ta shaida. Ko da mutum uku suka yi shaida, wannan shaida ta tabbata. So sarki zaki, mu je na gaba, akwai wata magana muhimmiya da nake so mu tafi a clips na gaba ɗin nan.
Yanzu wani ɗan bidi'a a Kano wanda jahilci ya ci shi, wai ɗan majalisar dokoki, wai ya kai ƙaran Baffa Hotoro, wai majalisar dokoki na Kano wai ta kai shi Hisba, a tara masa malamai, a kira wajen, a kai shi wajen shugaban ƙungiyar malamai, a tara masa malamai. To ai yayi kyau. Billahi allazi la ilaha aka kira Baffa Hotoro zai je shi.
In duk 'yan ɗariƙan Kano aka tara su akan wannan matsalan, zai je shi. Kai, a ƙaro na Ghana, a ƙaro na Kamaru, a ƙaro na Senegal, wallahi Baffa Hotoro zai je shi. In Hizba ta kira shi, kai, inda Inyass zai taso daga kabari ya Baffa Hotoro zai tunkare shi. Ana ce ma na Afirka gaba da su je, balle na Bauchi. Ana ce maka ko Inyasi, ana maka ga babban gayya, ga rasul amri ɗin, ga rasul amri.
To nan shayi shi ba zagin Shehu Ibrahim yayi ba?
Yawwa, Sarki Zaki. Ai idan ka ajiye ma waɗannan, kaga yanzu shi yana turawa Hotoro cewa shi jarumi ne, in an kira shi wajen zaman nan fa shi zai je. To amma shi kaga an gayyace shi zama kwanan nan ya ƙi zuwa. Ko ba haka ba ne? Yawa, ya dinga kawo uzuri, uzurin da ba za a iya ɗauka ba, amma ya ce Hotoro ko ina kenan zai iya zuwa. Shi Hotoro da kowa ma zai yi. So amma shi fa ba zai iya yi da kowa ba. To ala ayi halin, abun da nake faɗa masa, albishir da nake masa, Hotoro ba zai, duk duniya in ta haɗu ba za ta iya kare maganan da Hotoro ya faɗe ta ba. Duk duniya ba za su iya kare zantukan da Hotoro ya faɗa ba. Abin da ya sa waɗannan zantuka da ya faɗe su ba magana ce ta ilimi ya faɗa ba, ba magana ce wacce take da asali a cikin addinin Musulunci ba. Magana ce da ya faɗe ta da kansa, ya ƙirƙiro ta, ko shi da Hotoron da ire-irensa suka haɗu duk duniya ba za su iya kare wannan magana ba. Saboda magana ce wacce shi Hotoro ya fitar da magana ta bakinsa ya faɗa, daga aljihunsa ya fito da ita. Wannan magana ba ta da tushe, ba ta da asali. Yana ƙoƙari ya nuna kuma yanzu yana so ya juya, domin yana so ya juya abin da yake faɗa, yana so ya ce wai yanzu wai saboda ya ce maulidi bidi'a ake so a zauna da shi, wai saboda ya ce maulidi bidi'a. Da Allah ka ji yadda yake so ya karkatar da wannan magana. To abin da nake faɗa, ya ji da kyau, ba haka ya faɗa ba. Abin da ya faɗa, ya ce luwaɗi, haka ya faɗa. Ya ce gwanda luwaɗi akan maulidi. Ya fifita luwaɗi da zina akan maulidi. Wannan shine abin da ka faɗa, karka wani canza magana. Saboda haka ina ƙoƙari in ji yana ƙoƙari ya juya maganar, ya karkatar da maganar, ya nuna wa gwamnati ga fa abun da yake so a zauna a kai, akan ya ce maulidi bidi'a. To ba abun da ka faɗa ba kenan. Duniya ta ji abun da ka faɗa, ka fifita luwaɗi akan maulidi. Saboda haka ai a yanzu wayo suke so su yi akan wannan mas'alar, bayan kuma ta fita a duniya, kowa yana jin abun da suka faɗa. To saboda haka, yawwa, ƙwarai da gaske. To saboda haka wannan ita ce maudu'in. Saboda haka ko zai zauna ko za ka haɗu da shi ku zauna, abinda za ku kare mana kenan, ina ne a rubuce inda Allah ya ce gwanda luwaɗi akan maulidi? Ina ne a rubuce inda manzon Allah ya ce gwanda luwaɗi akan maulidi? Idan kuka gaza kawo aya ko Alkur'ani, wanda na san ko za ku haɗu duk duniya ba za ku iya kawo wannan ayar ba, ba za ku iya kawo wannan hadisi ba. Sa'annan kuma a duk duniya ba za ku kawo wani malami daga cikin malamai magabata, tun daga kan sahabbai zuwa tabi'ai zuwa tabi'ut tabi'ina zuwa salafus salihin, baki ɗayansu babu wanda ya taɓa faɗan irin wannan magana ma da ka faɗe ta. Don haka ta ina ne ma za a kare maganan nan? Wannan maganan ba za ta karu ba. Misali, mutum ya ɗauko ya ce wai ai ga abun da Ibn Taymiyya ya faɗa. Wato akwai wani shubuha da nake so da Allah in ɗan warware kafin mu je gaba akan wannan batutuwa ɗin. Watan akwai maganganu da suke so su kawo wanda maganganun malaman da suke so su yi kwatin su kafa hujja da su ɗin ma ba su ma fahimci zantukan malaman ba. Domin Malam Idris da kansa da yake ƙoƙarin ya nuna wai ai bidi'a ko ma'asiya, gwanda ma'asiya akan bidi'a. To ai ita kanta bidi'a ɗin ma'asiya ce. Sannan kuma idan da za ka ɗauki zantukan da Malam Idris ya kafa hujja da su, na so da mu je kan wannan maudu'in kafin in warware wannan nukta. Amma dai kawai batu da nake so in sauka da shi akan wannan mas'ala ɗin da yake ƙoƙarin ya ce wai a Hotoro in an gayyace shi zai iya tafiya, ko da Afirka ne ma za su gayyace shi baki ɗaya zai iya zuwa. Wato yana so ya tabbatar da jaruntan Hotoro, amma shi bai yi irin wannan jaruntan ba. Lokacin da ɓangare ɗaya suka gayyace shi, ɓangare ɗaya su ne ɓangaren Jos, ɓangaren Jos fa kawai suka gayyace ka, kaki zuwa, ka gagara zuwa, ka gudu wa wannan zuwa ɗin. Amma gashi kana cewa wani daban ma zai iya zuwa, ko da Afirka ne za ta haɗu a kansa za ta je. To kai da ɓangare ɗaya ma ba a Najeriya ma wani ɓangare guda ɗaya ta gayyace ka ka kasa zuwa? So saboda haka ni maganan da nake faɗa, da Allah in za a yi batun nan fa a yi batu na ilimi kawai. Waɗannan surutayya ɗin duk ba wai su ne abun da ya zama abun da zai amfanar da al'umma ba. Kuma ka ji cewa idan za ka yi magana, in ka faɗi ilimi, al'umma da yawa za su ƙaru.
Amma idan ka kawo surutai kawai, to wannan fa ba abu ne wanda za a yi ibada da shi ba, domin ba surutayya ake ibada da shi ba. Surutayya wani abu ne wanda kowa ya iya. Abin da shafi surutayya, kowa zai fito ya yi surutu, saboda surutu bai da wata ƙa'ida, kawai faɗa ake ta yi ba tare da tantancewa ba. So saboda haka ni maganan da zan faɗa akan wannan, ina so ka isar wa Hotoro, in ma za ka taimaki Hotoro, ba ma shi kaɗai ba, ka haɗa da ɓangaren duk wanda suka yadda da wannan batu ɗin, duk duniya ka ku haɗu, wallahi ba za ku iya kare wannan magana ba. Abin da yasa na sa rantsuwa a ciki, saboda na san ba inda Allah ya faɗi haka, na san ba inda manzon Allah ya faɗi haka, sai dai ku dawo kame kame. Kuma ka saba dama idan aka kafa hujja da al'imamu Malik, ka ce ba a aiko maka Maliku ba, in an yi batu akan kaza ka ce ba a aiko wane ba. To kuma gashi ba Allah ne ya faɗa ba, ba manzon Allah ya faɗa ba. Kaga dukkan wani wanda zaka kawo cewa shi ya faɗi wannan maganar, to idan aka juya aka ce za a kama ka da irin maganar ka, sai a ce to wannan ɗin ai annabi ba, wato ba a aiko shi ba, annabi ne aka aiko, dole maganar annabi zaka kawo ko na Allah. So kuma idan har zaka nemi irin wannan magana a zantukan Allah ba za ka samu haka, a maganar annabi ba za ka samu ba. So saboda haka na faɗa kuma na ƙalumbaci. Na'am.
Da kai wanda muka ce ya ce ba Imam Malik aka yau da safe na tashi daga wani ya turo min da bidiyon sa.
Na'am.
Wani bidiyon sa ya ce a yau kuma akan Ibnu Taymiyyah aka dira. Kuma kaga ya kamata tunda dai Ibnu Taymiyyah kowa saka Ibnu Taymiyyah kaman babansa ne. Ya baban kunya, gaskiya kamata mu kwato babansa hakkinsa gaskiya.
Eh, haka ne, haka ne. To ai wato ka san abun, haka ne. To ai wannan
kan cewa tutuka dai bari na nemo in saka maka kankaji maganan da ya Ibnu ya ce kuma kan babansa kuma ya dira kaman kan da yake cewa ba yana cewa ba Imam Malik aka turo mana ba da to ina gani wani kaman kai video ka saka Sheikh Ahmad Bamba ya yi magana akan Maulidi.
To babu Eh, haka ne.
Sheikh Ahmad Bamba ke cewa ai ga maganar da Ibn Taymiyyah ma ya faɗa. She shi ya yanke baki, ina ganin da zai maka raddi, shi kuma ya dira kan babansa ne, kan Ibn Taymiyyah. Kuma yaro ya baban bai dace.
Eh, to a
Ga bari saka maka in dai ka bani dama kamin ka ci gaba.
Eh, ba damuwa. Eh, ba damuwa.
Eh, ka ji maganar da yake gaya wa Ibn Taymiyyah.
To ba damuwa.
Na san ko kai shayi baka taba gaya wa Ibn Taymiyyah irin wannan zance.
Eh, kwar babu, babu, babu.
Wallahi bai da aya, bai da hadisi, bai da magabaci a kanta, kawai ra'ayinsa ce. Kuma wallahi ba mu yarda da wannan ra'ayin ba ma. Wallahi ba mu yarda da shi ba. Mun na tintina masa watsi da shi.
Ra'ayin ma yace ta iya yiwuwa.
To da yace ma ta yi, shi yake bada lada, Ibn Taymiyyah shi yake bada lada, an aiko shi ne? Who was he? An aiko shi ne? Ibn Taymiyyah yana bada lada, ba ra'ayinsa bane? To mun yar masa. Shi ba.
Eh, kana jira cewa Ibn Taymiyyah shi wane ne?
Eh, haka ne. To da farko dai, wato abinda na ka san sarki zaki. Wato Ibn Taymiyyah yayi wata adalci akan abun da ya shafi batun maulidi da yake kyama, akan maulidi da yake ki, akan maulidi da yake gaba da shi. Wato Ibn Taymiyyah yayi adalci ƙwarai da gaske. To shi yasa kaga yake ƙoƙarin ya faɗi waɗannan zantuka akan Ibn Taymiyyah har yake faɗan haka. To da farko ina mamaki me dalilin da yasa Ibn Taymiyyah sai inda ya nuna girman annabi to a wajen kuma za a ce yayi kuskure. A inda ya nuna darajan annabi a nan ne kuma ake kore daidai ɗinsa. Sai a inda kuma watakila ta yi kuskuren ne kuma a nan ne ake tabbatar da cewa daidai ne. Ibn Taymiyyah abin da yake faɗa yake cewa fa ta'zimul maulidi wa ittikhazuhu mawsiman qad yaf'aluhu ba'd an-nas wa yakunu lahu fihi ajrun azimun li husni qasdihi wa ta'zimihi li rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ibn Taymiyyah yace girmama maulidin annabi da riƙonsa a matsayin biki shashin mutane suna yin wannan. Kamar an tambayi Ibn Taymiyyah me yasa kace za a ba su lada ma? Eh, me yasa ka faɗa? Yace li husni qasdihi, saboda kyakkyawan manufa, wa ta'zimihi li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, saboda kuma girmamawansa ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kaga Ibn Taymiyyah yace fa ta'zimul maulid wa ittikhazuhu mawsiman qad yaf'aluhu ba'd an-nas wa yakunu lahu fihi ajrun azimun, lada mai girma yana iya kasance masa li husni qasdi. Kaga fa wato sarki zaki, Ibn Taymiyyah cewa fa lada kuma mai girma, ba fa ya cewa ai kawai lada ba yayi shiru, a'a, lada mai girma. Sai ya ce li husni qasdihi, saboda kyakkyawan manufa, wa ta'zimihi li rasulillah, kuma saboda girmamawa ga annabi. To ƴan uwa, wannan irin adalcin da Ibn Taymiyyah yayi akan wannan mas'alar maulidin annabi sallallahu alaihi wasallam shine abun da yake bata wa Malam Idris rai. Wannan shine yasa ma yake faɗan waɗannan zantuka. A to inda zaka duba kuma kai da kake jin
Shi wane ne shi?
Eh, to anan idan aka juya maganar a kansa, in dai har Ibn Taymiyyah za a ce wane ne shi, to shi da yace Ibn Taymiyyah waye shi, to shi din waye shi misali. Ya kamata mutane su fahimci waɗannan zantuka ɗin. Sannan kuma abun tambayar anan ita ce, Ibn Taymiyyah fa dole ne ka ce wawa, dole ka ce malami ne, kuma dole ka jingina masa ilimi, saboda duniya ta yadda malami ne kuma yana da ilimi, duniya ta yadda da haka. To kaga a nan idan an zo ta ɓangaren ka, to meye comment ɗin da malamai suka yi a kanka? Wanne comment aka yi a kanka? So saboda haka batu da nake so in ƙara a nan, ‘yan uwa, da Allah mu fahimta. Watan waɗannan zantuka da Malam Idris yake ƙoƙari ya kauce, saboda ka san waɗannan bayin Allah da aka sauke musu bom a Kaduna, saboda ai maulidi suke yi a wajen. To yana ƙoƙari ya ture wannan maulidin ma gaba ɗaya don ya tabbatar da cewa mutane ne da aka kashe su ko aka sauke musu bom akan saɓo kenan. Wato yana da kyau duniya idan aka tabbatar da irin wannan magana ta Ibn Taymiyyah, ka gani cewa gashi Ibn Taymiyyah ma yana yabon maulidi, to kaga fa za a koma a riga ganin cewa to waɗannan bayin Allah ma kenan wataƙila ta yiwu to hanyar nan da suke bi hanya ce wacce take sananniya a addini, shari'a ta san da wannan hanyar. To saboda haka bari ya ma kore Ibn Taymiyyah gaba ɗaya. Wannan ita ce gaskiyar magana. To wannan ita ce kawai gaskiyar magana. To a Sarki Zaki, wato abunda kawai nake so a nan akwai dama akan wannan bidi'a, tunda alhamdulillah akan wannan batun maulidin, yadda yake kallon maulidin abun yayi muni, kuma yayi ta sake wa'insu kalamai, shi yasa ma na fi so mu tafi kan wannan clips ɗin gaban saboda mu yi cikakken yawa raddin mu cikakke zai fara daga wajen.
Abin da za mu tattauna yau doransa shine, ku saurare ni ku ji, shin da bid'a da saɓon Allah na zahiri wanne fi tsanani a shari'a? Shine topic ɗinmu. Saɓon Allah irin su luwaɗi, su zina, shan giya, caca, kisan kai, ƙarya, cin riba, da wannan da kai bid'a, wanne ne ya fi tsanani a shari'a? Kuma shaiɗan Iblis alaihi la'ainullah wanne ya fi so? Saboda mugu ne. Shin bid'a ya fi so ko saɓon Allah? Duk za ku ji. Kuma sai Imamu Malik, Imamu Ahmad, Imamu Shafi'i, dawo baya su Ibn Taymiyya, su Muhammad bin Abdul Wahhab, dawo baya Bin Baz, Usaimin, Fauzan, Luhaidan, Nasiruddin Albani, da duk malaman Saudiya da rayayyu da matattu, me suka faɗa? Me suka faɗa? To kafin in karanto muku maganganunsu, wallahi a wurin Imamu Malik bid'a ta fi sabon Allah tsanani. Bid'a ta fi sabon Allah tsanani. Haka yake wajen Imam Ahmad, haka wajen Shafi'i, duk ma kai ijma'i ne ma, ijma'i ne. Ibn Taymiyyah ma ya ce ijma'i ne akan haka. Ibn Taymiyyah, Muhammad Abdullahi ya ce shi ma haka ne. Bid'a ta fi saban Allah tsanani, kuma na ku ji dalilinsu. Malaman Saudiya gaba ɗaya suka ce bid'a ta fi saban Allah na zahiri irin su da sauransu ka ba'i tsanani. To amma sai dai kash, Allah ya haɗa mu da mugayen malamai a ƙasar nan, mugaye maciya amana, sun ƙi su faɗa gaskiya wa mutane. Allah sun ƙi su faɗa gaskiya, shine babban sharri. Ya kamata idan wani malami ya zo yi magana ta ilimi, mai yiwa bai samu lokacin da zai buɗe ta ba, to a kai a matsayinka na malami da fahimta, me ya kamata ka yi? Ka faɗaɗa ta, ka buɗe ta, a fahimce ta.
Amma ina, sai su yi amfani da wannan rashin buɗaɗawan da faɗaɗawan, sai su tsunduma jahilai, sai jahilai su yi ta ashar, su yi ta zagi. Kuma wallahi tallahi malamai sun san cewa abin nan da aka faɗa ba a samu aka faɗa shi, wallahi shine gaskiya. In malamai sun san kaga an ci amanan awam, an ci amanan gari gama gari wanda ba ku da karatu, an kai ku an baro. Sai sa duk magana dan faɗa ta ilimi, wallahi kaga ta tada ƙura. Sai dai in na dawo baya tukunna, na yi ta bayani, na yi ta bayani, na yi ta bayani, ta kuma lokacin sai a suka. Amma farkon faɗanta sai ta tada ƙura. Allah ya haka ne.
To, Sarki Zaki, abinda zan faɗa akan waɗannan zantuka da Malam Idris ya sake a game da abin da ya shafi batun bidi'a, cewa bidi'a ta fi tsanani akan sabo, sai ya yi lissafi har su ma luwaɗi da shauransu, wanda insha Allah za a zo kan waɗannan insha Allah, don kar mutum watakila bai ji wannan kalmar a yanzu ba ya ce to ai ba bai faɗe ta ba, za mu zo kan wannan. To da farko dai alhamdulillah, yadda Malam Idris yake ƙoƙari ya ce mas'ala ce da ya warware bisa ilimi, to abinda nake so in tabbatar wa duniya, wannan batu da ya warware shi babu ilimi a cikinsa. Wato mas'ala ce wacce babu adalci a cikinsa, sannan mas'ala ce wanda ya cakuɗa. Wayannan zantuka da Ibn Taymiyyah ya faɗe su ma bai fahimce su ba. Maganar da Sheikh Salihu Usaimin ya faɗa bai fahimce su ba. Maganar da Fauzan Fauzan ya faɗa bai fahimce ta ba. Maganar da Bin Baz ya faɗa bai fahimce ta ba. Na'am.
Dokta ya karanta kawai na ma bai fahimce su ba.
Eh, gaskiya ya karanta bai fahimta ba.
Okay.
Hatta maganar da yake cewa Ibn Taymiyyah ma ya faɗa, bai fahimci maganganun Ibn Taymiyyah ba. Idan da ya fahimci maganganun Ibn Taymiyyah bai kamata ya faɗi haka ba. Ko da ke ya riga ya ce Ibn Taymiyyah ma ya faɗi abin da zai faɗa akan abin da ya shafi batun maulidi da ya faɗa, ismin that kamar ya bar masa wannan magana. To ta yi halanan ɗin ma ya bar masa. To amma babban matsalar ita ce tunda ya kafa hujja da Ibn Taymiyyah. Da farko dai bari in faɗa masa, yana da kyau mutane su fahimci wannan mas'ala. Domin su kansu waɗanda suka tattauna wannan mas'alar kamar irin su Sheikh Salihul Uthaymin da Ibn Taymiyyah da ire-irensu, wallahi sun yi batu na ilimi akan mas'alar, ba kamar yadda shi ya sake maganar ba, abunda suka faɗa daban, abunda yake faɗa daban. Kuma idan ya yadda a yi muƙabala ya karɓi wannan miliyan 2 ɗin, to bismillah. Amma ni abunda nake faɗa, wannan mas'alar ba haka take ba. Ina so in tabbatar wa duniya yadda ya karance ta ba haka take ba. Sannan na biyu, wallahi akan abun da ya shafi batun bidi'a, bai ɗauki ɓangare ɗaya daga cikin, bai ɗauki kashi ɗaya a kashi 10 da malamai suka tattauna akan mas'alar bidi'a ba. Ma'ana ko kashi ɗaya bai ɗauka ba, kashi 9 ma bai bayyana shi wa al'umma ba. Saboda haka kashi ɗaya ne kacal kuma yake so wai al'umma su fahimci ya tauna mas'alar. Da ɗai bai tauna mas'alar ba. Ni ba ni ganin ma wani ya faɗi ko abu guda akan abin da shafi wannan mas'alar a bisa fiskar da ya fiskanto da ita wannan mas'ala ɗin. Saboda haka abu ne kawai da ya faɗi ra'ayinsa, ya faɗi abin da yake so ya faɗa, kuma ya koma ya jingina wa Ibn Taymiyyah, ya jingina wa Usaimin, ya jingina wa Fauzan, ya jingina wa dukkaninsu. Amma kwata-kwata ba a bayanin da suka yi. Bari in masa bayani kuma duniya ta saurare ni da kyau. Ga abin da Shehul Islam Ibn Taymiyyah yake faɗa a cikin Al-Istiqama. Yake cewa wa jinsul bida'i wa in kana sharran, yake cewa jinsin bid'a ko da kuwa shine mafi sharri, yake cewa lakinnal fujura sharrun min wajhin akhar, sai dai fajirci shi zai fi sharri a wata fiska. Wa ammal mubtadi, sai yake cewa amma dan bid'a fala budda an tashtabila bid'atuhu ala haqqin wa batilin. Amma kaga dan bid'a babu makawa bid'arsa zai iya garwayuwa da gaskiya da ƙarya. Wato cikin wannan bid'a din sai a samu gaskiya kuma sai a samu ƙarya. Ga misalin da nake so in yi wa mutane akan wannan. Yanzu ka ɗauki kamar batun maulidin. To kaga a cikin maulidin da ake yi, ta yi maulidin shine bidi'a. To amma son manzon Allah ai ba bidi'a bane. To kaga ai son manzon Allah gaskiya ne. Girmama annabi gaskiya ne. Kambama annabi gaskiya ne. Ko wato azziruhu wa tuwaqqiruhu da irin waɗannan. To kaga Ibn Taymiyyah kenan in zaka ɗauki zantukansa a daidai nan abun da zaka faɗa, sai ka ce to Ibn Taymiyyah ya kalli lalle maulidi akwai abu mai kyau na gaskiya a ciki, tare da cewa dai shi biɗa, wato maulidin shi kansa biɗa ne, to amma kuma son annabi gaskiya ne.
Son annabi daidai ne, sannan girmama annabi daidai ne. Dan Allah yana da kyau al'umma su fahimci sosai zantukan da irin su Ibn Taymiyyah suke faɗa. Sosai yake cewa lakin ya ataqidu anna batilaha haqqun, sai dai kawai yana itikadin wannan abun da bai da kyau din ko kasancewansa bidi'an, amma kuma abu ne wanda yake gaskiya aidan. To ya ce fa fihi min al-hasani ma laysa min al-fujur. A cikin wannan bid'an akwai abun da yake mai kyau ba fajirci ba. Ya sake zantukarsa, muhallu shahid, in an fahimci zantukar Ibn Taymiyyah a nan, kaga Ibn Taymiyyah a ɓangare guda maulidi bid'a ne, amma kuma ya ƙunshi abubuwa waɗanda suke masu kyau. Kenan waɗannan abubuwa masu kyau ɗin shi yasa ma ya ce zai iya samun lada wanda yake mai girma a kai, duk da cewa maulidin bid'a ne. Yanzu misali, shi yasa kaji Ibn Taymiyyah yake cewa kadhalika ma yuhdithuhu ba'dun nasi imma mudahatan lin nasara wa imma mahabbatan lin nabi sallallahu alaihi wa sallama. Sai ce wallahu qad yusibuhum ala hadhihi al mahabbati wal ijtihad la ala al bid'a. Sai ce Allah zai ba su sakaya akan son annabin da kuma ijtihadin da suka yi. Sai ya ce ba akan bid'ar ba, inji Ibn Taymiyyah. To kaga a nan idan ka ɗauki bid'a kenan tana tattare da mahasin, tana tattare da bidduha, tana tattare da kyawawan abubuwa, kuma tana tattare da kishiyan haka ko akasin haka. So kaga saboda haka Ibn Taymiyyah akan haka ya gina maganarsa, ba kamar yadda wato shi Malam Idris yake ƙoƙari ya jingina wa Ibn
Ba. Ya karanta ne kawai, bai fahimci maganan ba.
Yawa, bai fahimci maganganun Ibn Taymiyyah ba gaskiya. Sannan haka batu
Ba za bi maka adalci, shi bai kamata ya kafa hujja da Ibn Taymiyyah. So yanzu ne ya kare cewa shi wane ne yana
Eh, ƙwarai da gaskiya ce. Yawa, to bai mai da shi ma wani abu ba ko? To shikenan. Eh, ƙwarai da gaske. To saboda haka abinda nake so duniya su fahimta, idan muka ɗauki wato wata magana da Ibn al-Qayyim ya faɗa akan wannan magana ɗin, duk da alhamdulillah kafin mu zo kan ma wannan maganar, za mu ɗauki wannan magana da take cewa falaisat kullu bid'atin akbaru min kulli kabiratin. Ma'ana ba kowane bid'a ne ya fi wato sharri akan kowane kabira ba. Wato in an fahimci maganar a nan, an tambayi a Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymin, ai kaga ya kafa hujja da Uthaymin ɗin ma, shi ma Uthaymin ɗin bai fahimci maganganunsa ba, bai fahimci maganganun Uthaymin ba. Domin an tambayi Sheikh Uthaymin, a ji tambayar da aka masa, an tambaye shi dangane da biɗa da kabira, an tambaye shi game da biɗa da sabo, duk da ita ma kanta biɗan ai sabo ne, amma kuma za mu zo mu yi batu wanda insha Allahu za mu tabbatar wa mutane haka, cewa ayyuhuma a azamu al-ma'asiya amil biɗa. An tambayi Sheikh Usman, wato ina nufin Usaimin, ma'asiya ita tafi ko biɗa? Ga amsar da ya faɗa, sai ya ce al-bid'atu ma'asiyatun, shi ma biɗa ɗin ma'asiya ce. Sai ce wahiya min haythu athriha wa kaunuha, yake cewa taqadduman baina yaday Allahi wa rasulihi. Yace idan aka kalli biɗa ta fiskar gabatan Allah da manzonsa, ma'ana a yi wani abun da ba Allah ne ya ce a yi ba, ba annabi ne ya ce a yi ba, sai a gabaci Allah akan aikin, kuma a gabaci manzon Allah akan wannan aikin. Sai ya ce ashaddu, sai ya ce wannan kan shi ya fi tsanani. Hatta inna ba'da ahlil ilmi, sai ya ce shashin wa'yansu ma'abota ilimi, kaji abun da shi Usaimin yake faɗa, ya ce shashin wa'yansu ma'abota ilimi ƙala innahu la taubata lil mubtadi, yake cewa babu tuba ga wanda yake dan bidi'a. Ma'ana ba wai yana nufin cewa ba za a karɓi tubarsa ba, ma'ana dai kafin ya janye ya daina bidi'arsa da wahalan gaske, inda ya shaku da wannan bidi'a, kafin ya bar wannan bidi'a, saboda ai ya ɗauke shi a matsayin ibada, a matsayin addini. Duk kuwa abin da mutum ya ɗauke shi a matsayin addini, to kafin ya rabu da wannan, tunda abu ne da ya shafi ɓangaren Allah da manzonsa, to zai yi wahalan gaske a ce mutum ya rabu da haka. Sai ya ce li'annal bid'ata tantashiru, kaga bid'a yaɗuwa take, wa radduha sa'bun, mayar da ita ko ce mutane su barta ko su wato su rabu da ita abu ne mai wahalan gaske, ba'dan tishariha, bayan yaduwanta da shakuwanta da mutane, mutane sun shaku da ita, kuma tuni dama an ce musu wannan aikin Allah ne ko kuma aikin annabi ne. So saboda haka kaga kafin su bar wannan bid'ar to zai wahala. To sai ce la siyama wa annal bid'ata ghaliban tuglabu bi amrin atifi wa antum ta'rifuna anna atifatal muslimina. Yace abu ne da wanda wato yake garwayuwa da zukatan musulmi, Bin nisbati lillahi, ta ɓangaren abun da ya shafi Allah, duk abun da aka ce wannan aikin Allah ne, to kafin a ce mutane sun bar wannan abun da wahala. Wa rasulihi, da manzansa, ya ce to shadidatun jiddan, a ce mutum ya rabu da wannan abu ne mai wahalan gaske. Sai ya ce faqad takunul bid'atu akbaru, to lallai biɗa yana iya yiwuwa tafi ɗin tafi girma. Wa qad takunu al-ma'siyatu akbaru, sai ya ce amma kuma sako yana iya yiwuwa kuma tafi girma. Sarki Zaki, an ji wannan maganar ko?
Sai dokta ne bai fahimta ba, gaskiya ne.
Yawa, sai ya ce to akwai yiwuwan kuma a ce sako tafi girma. Yace hasbal hal, gwargwadon yadda hali ta guda. Yake cewa lakin lauta sawata, sai dai idan suka yi daidai wa daida, shi girman bid'an da girman saƙon sai suka yi daidai wajen aunawa. Yace to fa'atarul bid'ati ashaddu, zaɓen bid'an shi yafi muni a lokacin, wa adarru, kuma shi yafi cutarwa, alal muslimina, ga musulmai. To amma idan ba an auna suka yi daidai ba, to wani lokaci biɗa tana iya fin saɓon, wani lokaci saɓon tana iya fin biɗa. Kaga wannan ita ce magana ta ilimi, domin lokacin da malamai suka yi batu akan biɗa, ai kaga akwai malamai da suka zo suka ce akwai bid'atun mukaffira, akwai biɗa wacce za ta iya kafurta mutum, akwai kuma bid'atun muharrama, akwai wanda take ta haramun, akwai kuma bid'atun makruha, akwai wacce take wato makruha, sannan kuma akwai makruha tanziha. Wannan fa ɓangaren waɗanda ma ba su yadda za a iya samun biɗa mai kyau ba. A fahimci wannan da kyau, ko da su ɗin sun kasa biɗar zuwa ga wannan kaso. Wato batu akan abin da ya shafi biɗa, wallahi Malam Idris bai tauna kashi ɗaya a kashi 10 ba, kashi ɗaya bai tauna akan abin da ya shafi biɗa. Saboda haka ni bani ganin ma yayi wani batu akan biɗa. Kuma idan aka duba, malamai sun yi batu akan abin da ya shafi wannan biɗa, kamar yadda sun ambaci kashe-kashenta, mutane yadda suke kasa ta suna nan nau'i daban-daban. Akwai waɗanda suka kasa biɗan nan zuwa kashi biyu: bid'atun haqiqiyya, a lura da kyau, wa bid'atun idafiyya. Akwai wanda suka kasa biɗan nan bid'atun adiyya wa bid'atun ibadiyya, wato biɗa wato adiya ta al'ada da kuma biɗa a ibada kenan a addini. Sannan akwai wanda suka raba biɗa zuwa ga bid'atun fi'iliya wa bid'atun tarkiya. Akwai waɗanda suka raba biɗa zuwa ga bid'atun i'tiqadiyya wa bid'atun amaliya, wato biɗa ta i'tiqadi da biɗa ta aiki. Da yawa ma suna sa maulidi ƙarƙashin bid'atun amaliya ne. Yanzu misali da ka ɗauki hatta Ibnu Taymiyya ya ɗauki wannan biɗa ta maulidi a babin biɗa ne amaliya, ba biɗa ce i'tiqadiyya ba. Domin akwai misali da zan iya mana, kamar misali mutum ya kawo wata biɗa ta shirka wanda ya kulla a zuciyarsa kuma da ita yake ganin abun bauta ne, wannan kaga i'tiqadiyya ce. Amma abun da mutum zai aikata a fili kawai, misali ya aikata abun kuma bayi da wani itikadi mara kyau akan abun, iya kawai yana kyautata wa aikin da yake a matsayin abu ne mai kyau, wannan babu matsala, wannan biɗa ce amaliya. Yanzu misali, kamar misali ko da a ɓangaren munafinci ana buga misali da wannan. Yanzu kaga akwai wa'insu hadisai, idan ka ɗauko misali wannan hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa idza haddatha kazaba, idan mutum zai yi magana, ya ce alamatul munafiki salasun, alaman munafiki uku ne. Sai ce idza haddatha kazaba, idan mutum zai yi magana sai yayi ƙarya. Wa idza tumina khana, in an bashi amana sai ya cinye. Ko farko dai hadisi yana cewa idan mutum zai magana yayi ƙarya. Sannan wa idza wa'ada akhlafa, idan mutum yayi alƙawari ya saba. Sannan wa idza tumina khana, in an bashi amana ya cinye. To wannan alamatul munafiki ne kenan. Waɗannan abubuwa alamomi ne na munafinci. Gashi dai cewa tabbas shi musulmi ne, amma yana tattare da irin waɗannan abubuwa. To kaga wannan yawa waɗannan ƙarerai da kuma saba alkawari da waye, to waɗannan duka alamomi ne, amma ko ba za a tabbatar masa da irin munafincin wanda shi yana bayyana musulunci a fili amma kuma rashin musuluncin ne a zuciyarsa. To kaga wannan itikadiyya ce. Wannan wato ina nufin mutum ya ji cewa watan ya yadda shi kafiri ne, ba musulmi ba ne, amma kuma sai ya riƙa ayyana musulunci a bayan ƙasa. To kaga wannan kaga itikadiyya ce. To ba za ka ce kamar kuma wanda iza haddasa kazaba wa iza tumina khana ba, ba za ka kamanta shi da wannan ba. Wannan sai dai a ce amali ne. Ya kamata mutane su fahimta. To saboda haka Ibnu Taymiyya akan haka ma ya bar maulidin manzon Allah a matsayin bid'atun ne amaliya. Don haka kaga shi bai ɗauke shi a itikadi, balle ma Masa hukunci da irin wancan kai hukuncin da kai kake tafiya a ƙashin kanka ba. To saboda haka wannan ita ce. Sannan daga ciki akwai waɗanda suke cewa bid'atun wajiba wa bid'atun mustahabba wa bid'atun muharrama wa bid'atun makruha wa bid'atun mubaha. Daga ciki akwai waɗanda suke tafiya akan akwai bid'a ta wajibi, akwai bid'a mustahabbi, akwai bid'a muharrama, akwai bid'a makruha, akwai bid'a mubahi. Gwargwadon yadda ka'idodin shari'an nan suke, sai suka auna wannan bid'an ƙarƙashin wannan. To batun da nake so in faɗa a nan, in an saurara za a ji na kawo kashi shida wajen fahimtar wannan bidi'a. Idan muka ƙara ma za mu ce akwai masu cewa bidi'a ta kasu kashi biyu, mazmuma wa mahmuda. Mazmuma wa mahmuda, wanda za a zarga da wanda za a yaba. To lallai mutane yana da kyau su fahimci wannan magana da kyau. Idan ka ɗauki al-Imamu Shafi'i, yana daga cikin wanda yake cewa al-bid'atu bid'atani. Ma uhdisa yukhalifu kitaban aw sunnatan aw asran fa hadha bid'atun dalala, wa ma uhdisa lam yukhalif shay'an min dhalika fa hadha bid'atun ghairu mazmuma. Yake cewa biɗa iri biyu ne, akwai wanda za a yaba, akwai wanda za a zarga. So saboda haka ashe kenan shi yasa nake faɗa dukkan wa'annan malamai da ya kwatin yake ƙoƙari ya kafa hujja da su, wallahi ba bai yi magana akan abun da suke magana akai ba. Ya juya ya kifa maganganunsu, abun da suke faɗa daban, abun da ya ɗora maganar sa akai daban. Saboda haka ba
Ya karanta ne kawai she yayi ya fahimci akan shi larabcin shi ba
yawa akan yawa larabcin ƙashin kansa. In ba haka ba, mas'alar da zai warware ta a bisa ilimi, to da ya kamata sai ka ɗauko misali waɗannan da muka faɗa na ƙarshe da suka ce biɗa ta kasu kashi biyar, misali cewa akwai wajiba, akwai haramun. To wannan haramun ɗin, a lura da wacce take makruhi. To malamai galibi abunda suke tafiya akan, to waɗannan bidiyoyin ana aje su, ana watsi da su. To ko kuma in ka ɗauko wannan ɗin ma ba za ka ce ai to daidai ba. Misali za ka iya ce haramun da makruhi ɗaya ne, ba za ka ce haramun da makruhi ɗaya ba. To ko da waɗanda suka kasa bidi'an zuwa ga almukaffira da almuharrama, su ma kaga a bisa darajoji ne ai suka kasa ta. Ba za ka ce bid'atul mukaffira daidai take da bid'atul muharrama, da bid'atul muharrama da bid'atul makruha, bid'atul makruha da bid'atul tanziha duka ɗaya ba. Idan ka ce ɗaya ne, to daidai yake da ka ce bid'ar da ta shiga farilla da biɗar da ta shiga mustahabbi duk ɗaya ne. To kuma idan ka yi haka, daidai yake da ka ce da wato da farilla da wato mustahabbi duk ɗaya ne. Wato sarki zaki, misali zan kawo mana. Yanzu misali, a zahar raka'a nawa ne? A zahar raka'a huɗu ne, sai ka ƙara ɗaya ya zama shida. Wannan bidi'an da ka kawo bidi'a ce muharrama, biɗa ce muharrama, saboda azahar raka'a huɗu ne kuma an ƙayyade maka azahar raka'a huɗu ne, sai ka ƙara tare da kuma an ƙayyade maka, kuma ƙarin nan a cikin farilla ka kawo. To wannan bidi'a da kai ya bambanta da bidi'an da zaka ƙara akan tasbihi. Tasbihin da zaka yi bayan sallah, zaka yi 33, sai ka ƙara sai ya zama 34. To wannan ƙari da kai ba yana daga cikin ƙarin farilla ba ne, ƙarin da kai a cikin sunna kai wannan ƙarin. Saboda haka wannan bidi'ar ba za ta yi ɗaya da wancan bidi'ar ba. Wannan bidi'ar sai a ce makruha, wancan bidi'a kuma a ce muharrama. So yana da kyau idan kuma ka ce duka bidi'o'in ɗaya ne, to daidai da ka ce da farilla da sunna ɗaya ne.
Yanzu muka fahimta wace shi yasa doctor bai hutuba cikin larabci, saboda in yayi hutuba cikin zai yi fasara.
Wato yawa, to yawa, to wannan saboda haka wato su waɗanda suke cewa ko dai waɗanda suka dunkula cewa bidi'a ta kasu kashi biyar, ko waɗanda suka raba ta kashi biyu su ce mahamuda au mazmuma, ai akwai dalilai da suka kawo. Al-Imam Nawawi kuma abin da ya ban mamaki, ya kamata idan zaka warware mas'ala ka ɗauki ɓangaren malamai duka sai ka tauna, sannan ka kawo dalilan kowaɗanne ga abin da suka dogara da shi. To wannan shine ka taimaki al'umma. Idan baka yi haka ba, to za a tuhume ka da ɓoye ilimi, kuma ka bayyana wani ɓangaren ilimi, ka faɗi naka ɓangaren kawai, ka ajiye ɗaya ɓangaren. Menene hujjar waɗanda suka ce za a kasa bidi'a kashi biyar, ko akwai mai kyau akwai mara kyau, ko kuma ka dunkule ka ce me hujjar su akan za a raba ta zuwa ga mai kyau da mara kyau? Waɗannan hadisai ne. Wato abun yana da yawa ne malam. To amma dai muhallu shahid, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce fa inna kulla muhdathatin biɗa wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin finnar. Annabi ya game zance a cikin wannan hadisi. To amma Idan ka ɗauki da gaske ne kuma maganar haka take, kuma abin da annabi ya faɗa gaskiya ne, amma me ake magana a kai? Wannan amun ne makhsusun, ana magana akan dukkan wata bid'a ta bata, shi ne abin da manzon Allah yake magana akai, dukkan wata bid'a. Kaga wannan hadisin yana nan a yadda yake, sai dai ya zama na kawai watakila kai ne baka fahimci hadisin ba. In ba haka ba, idan muka ɗauki maganar da al-Imam Nawawi wanda ya sharha wa Sahihu Muslim, lokacin da yake cewa wannan amun makhsusun, wannan gamewa ne keɓantacce, wani hadisi ya kawo? Sai ya ce manzo Allah ya ce man sanna fil islami sunnatan hasana, wanda ya farar da abu mai kyau yana da ladansa da ladan wanda ya koyi da shi har zuwa ranar gobe kiyama. Wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'atan fa alaihi wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyama. Wanda ya farar da abu mara kyau yana da nauyin laifi da nauyin laifi wanda ya koyi da shi har zuwa ranar gobe kiyama. So idan ka ɗauki wannan, kaga wannan togewar da wannan hadisin ne fa irin su al-Imam an-Nawawi, irin su al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani suka kafa har suka toge wannan bid'an. A gane wannan hadisin da ya ce kullu yana batu akan dukkan wata bid'a ta bata, dukkan wata bid'a mara kyau, shine abin da hadisin yake magana. In ba haka ba, idan ka koma kan wa'yansu hadisai, manzala da ya ce man ahadasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun, wanda ya kirkiri wani abu a cikin al'amarin mu wannan, sai ya ce wanda baya cikin sa, sai ya ce fa huwa raddun. Wannan kaga exception, hadisin yana warewa, yana togewa da kansa, sai ya ce to fa huwa raddun. To sai ka ce to fa kaifa idza kana minhu, to idan kuma yana daga cikin addinin fa, shi ma fa huwa raddun ne? A'a, dole ka ce ba fa huwa raddun ba ne. Sannan yan uwa, abinda nake so mu fahimta a nan, idan muka ɗauki waɗannan zantuka, za mu ga cewa to ashe idan ka zo ka ce ai man sanna ba tana nufin ibtada ba, tana nufin kaifafawa ne. To sai a ce a to ya kuma ya ce wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'atan, wanda ya farar da abu mummuna kenan, akwai sunna mummuna kenan? A lura da maganar kenan. So saboda haka dole ka ce wanda ya farar da abu mummuna. Shi yasa kaga suka yi amfani da wannan kalmar da yake cewa awwalu man sanna al-qatla fil ardi qabila, wanda ya fara sunnanta kisa a ban kasa kabila. To ba za ka ce wanda ya kaifafa kisa ba, dole ka ce wanda ya farar da kisa, saboda akwai masu ƙoƙari su fassara wannan sanna din da ma'anar kaifafawa. To ka gaddara ma ka cewa wanda ya fassara ta da kaifafawa, ka masa adalci, ka ce to wannan fahimtarsa ce. To amma dai akwai wanda sun fassara sanna da ibtada'a. In akwai wanda sun fassara sanna da ibtada'a, to me yasa ba za ka ɗauki togewan a cikin wannan ba? Idan ma baka ɗauki togewa a cikin wannan ba, to ka koma cikin man ahadasa fi amrina hadha da ya ce ma laysa minhu, wanda baya cikin sa, to ya ce fa huwa raddu. Sannan idan ka ɗauki batutuwa irin maganar da su Sayyidina Umar suka faɗa akan mas'alar tarawih, Sayyidina Umar yake cewa ni'matil bid'atu hazihi, ma dalla da irin wannan bid'a, in ji Sayyidina Umar. Yanzu zaka koma ka tuhumi Sayyidina Umar. Sannan idan ka zo ka ce a'a, bid'an nan kamar yadda wa'yansu suke faɗa, akwai bid'a ta al'ada, akwai kuma bid'a ta ibada. Idan ka kasa bid'an akan haka disan, za a ce maka to ai ba annabi ne ya kasa ta zuwa ga bid'atun adiya wa bid'atun ibadiyya ba. Sannan ba annabi ne ya kasa ta zuwa ga bid'atun fi'iliya ko bid'atun tarkiya ba. Ba kuma annabi ne ya raba ta zuwa ga bid'atun i'tiqadiyya ko bid'atun amaliya ba. Ba kuma annabi ne ya kasa ta zuwa ga bid'atun wajiba wa bid'atun mustahaba wa bid'atun muharrama wa bid'atun makruha wa bid'atun mubaha ba. To sai mu wayi gari ashe kenan kasawan ma kowane ɓangare sun kasa, babu wani ɓangare da ba su kasa ba. Kuma kason in an koma ana tuhumar juna, sai a ce to wannan kason ai ba annabi ne irin wannan kaso ba. So saboda haka to ina maganar kullu bid'atin? Idan ka ce misali akwai bid'a a al'ada, akwai bid'a a ibada, to kaga akwai bid'a, to kuma hadisin ya ce kullu bid'atin. To yanzu bid'a a al'ada bata shiga cikin kullu bid'atin ba, wa ya toge wannan? Kuma ka ce annabi ne ya ce kullu bid'atin, tunda annabi ne ya faɗa, to dole kowa kawai ya yadda da wannan. To haka ne, kowa ya yadda, amma mu abinda muke faɗa, yadda annabi ya faɗa haka take maganar kullu bid'atin, ma'ana dukkan wata bid'a ta bata, haka annabi yake nufi, gaskiya ne kuma hadisin. To amma kai ne baka fahimci wannan hadisin ba. Abin da yasa aka ce maka kai ne baka fahimta ba, saboda waɗannan zantuka da annabi ya ce man adasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun, saboda faɗin annabi man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun, amruna kuma shari'a ta shiga ciki. Duk abin da addini wato yayi muwafaka da shari'a, to ba za ka sanya shi daga cikin wannan bid'a wanda ake zargin ta ba. Ko saboda haka abin da kawai nake faɗa wa mutane da Allah su fahimta, Ko dai ka ce akwai bidi'a a luga, akwai bidi'a a addini. Kana faɗan bidi'a a luga, bidi'a a addini, za a koma a tambaye ka, ai annabi ba shi yace bidi'a a addini, bidi'a a luga ba. Shi dai abinda annabi yace kawai kullu bid'atin dalala. To tunda ya ce kullu bid'atin, ya kai ka gano annabi baya nufin bidi'a a luga? Ya ka gano haka? A to wannan fahimta ce a jikin yadda ka fahimci hadisin da irin dalilan da kai kake gani ka dogara da su, kai istinbadin ka ko kuma kai ijtihadin ka. So saboda haka wannan mas'ala ce in dai zaka tattauna shi bisa ilimi, wallahi sarki zaki, gaɓoɓin nan sai ka kasa su guda 10 cip cip kafin ka yi bayani akan bidi'a ma mutane su fahimci me kake faɗa. Amma in dai zaka ɗauko kawai ɗan ɓangaren ra'ayinka ka riƙe, a lokacin da naje yana tattauna mas'alar, sarki zaki, a kashi 10 na gaya maka, wallahi kashi ɗaya ya ɗauka, kashi ɗayan ma bai gama magana a kai ba. To saboda haka wannan na'am, to amma na'am.
Ra'ayinsa ne.
Eh, a ra'ayinsa ne kawai, ra'ayinsa ya ɗauko ya faɗa wa mutane, kuma saboda waɗanda suke gabansa ya riga ya rena musu wayo, shi ya sa ma yake musu irin waɗannan abubuwa. Amma inda zai yadda a zauna ɗin a tattauna da shi, to kaga da nan ne wato watakila duniya za ta iya fahimtar abun da muka faɗa shi ne gaskiya ko abun da ya faɗa shi ne gaskiya. Amma rashin yaddansa to shi ne matsala ɗin. Amma in dai har zai yadda, sarki zaki, Allah ya saka maka tunda har ka sa naira miliyan 2 a kai insha Allah.
Allah.
Bismillah mu je na gaban.
Wato kenan aka cire shirka, to ka je wurin Allah da kowane zunubi ya yi maka da ka je wurin Allah da bid'a. Bid'a bala'i, bid'a musiba. Shi yasa manzo Allah ya ce wa sharrul umuri muhdathatuha, mafi sharrin al'amura bid'a. Ita ne kuma Allah yake ta gargaɗi, iyyakum iyyakum wa muhdathatil umur. Sai ce kai fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fin nar. Allah ce dukkan wata bid'a bata ce, kowace bata kuma komanta wuta. Wannan bai ishi mutum ba, wannan bai ishi mutum ba. Shin mai zina mai manzo Allah ya faɗa a kansa ne? Ai kun karanta arba'un hadisi, hadisi na Abu Zar al-Ghifari. Ba ku tuna hadisi mana arba'un hadis? Wa in zana wa in saraka, wa in zana wa in saraka, qala na'am, wa in zana wa in saraka, qala na'am, wa in ragima anf Abi Zar al-Ghifari. Manzo Allah ce zai shiga aljanna, zai shiga aljanna, zai shiga aljanna. Sai Abu Zar al-Ghifari ce kowa ya zina ya sata? Manzo Allah ce eh. Manzo Allah ce zai shiga aljanna. Yace ya Rasulullah, kowa ya zina kowa ya sata? Yace eh. Har sau uku. Yace kai ko hancin Abu Zarri ya turbude da ƙasa, wai bi mana ko yana so ko ba so zai shiga aljanna. Da Allah wannan bai ishe ku ba? To amma yanzu muggan malamai sun baki sun yi shiru, sun yi shiru abunsu, har ma suna taimaka ma jahilan, sai suna faɗan girman sabon amma ba sa faɗan girman bid'a. Shegiya maja, shegiya maja. Allah ka tsine ma maja. Me hana a fito a faɗi gaskiya? Akwai saƙon da isa a ƙarshe, mun je ƙarshe za ku ji, za ku ji.
To, da farko
‘Yan Idrisiya gaba ɗaya. Wato, ma shi Idris gaskiya. Ce ga suna ‘yan ƙungiyar Idrisiya kiga suna zo da suna jin abin da yake faɗa su.
Eh, a to ai ba za su iya cewa komai ba ai. Ai ba za su iya cewa komai ba ai. Ba za su iya cewa komai ba. So dama maganar da nake so da Allah duniya ta fahimta a game da waɗannan zantuka da ya riƙe akan cewa mutum ya je wa Allah da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da bid'a. Eh? Akan mutum ya je wa Allah da bid'a, gwanda mutum ya je wa Allah da kowace irin sabo. Kaga anan ya kawo abin da ya shafi su luwatsi, su zina da shauransu duka, sadda ya lissafo su. Wannan ai fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan zantuka ne da ya faɗe su da ba zai iya kare su ba. Ba zai iya kare su ba. Da farko dai yana da kyau ma.
Ya haƙuri ba abin da sa na ce ‘yan Idrisiya ba su faɗa wa wato ya ce wai koda da zina koda da sata, shi su tambaye shi kan me Abu Zar Gifari ke tambayar manzo Allah koda da zina. Shi dai ya ce musu koda da zina, koda da sata. To yanzu ku bai ku sani ake cewa koda da zinan, koda da satan.
Very good, very good, very good. Ya ce musu su yawa, ya ce musu su yi zina ya fi bidi'a ne? Haka ya ce musu?
Eh, ko shi ba su tambaye shi, malam.
A to ai ba za su tambaye shi ba. Ba za su tambaye shi ba, Sarki Zaki.
Kai, ƙungiyar Idrisiya, to masha Allah.
Eh, akwai matsala. To saboda haka abinda nake so, ya kamata da Malam Idris ya fara yin ta'arifin bidi'a, a ji meye ma bidi'a tukuna. Domin bidi'an nan idan muka koma zuwa ga ta'arifi, za mu ga albid'atu ma lam yakun ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abunda bai zamanin manzon Allah ana ce masa bidi'a. Duk da malamai sun yi ta'arifi iri daban-daban, amma za ka ga ta'arifin su yana kusa da juna. Yana kusa da juna. Idan muka ɗauki ta'arifin da wato Sheikh Izzuddin bin Abdussalam, ko in ce bin Baz Kayafi, yana cewa albid'atu ma wato ma ahdatha nasu fi dini min al-ibadati allati la asasa laha. Abunda mutane suka kirkiro a cikin addini wanda bai da tushe. Shatibi yana cewa albid'atu hiya tariqatun mukhtara'a fi dini yuqsadu biha al-mubalagha fi ta'abbud. Al-Imam Shatibi yana cewa biɗa ita ce hanya da aka kirkira a cikin addini ana nufin ibada da ita ko kaiwa matuƙa cikin ibada. Kamar yadda yayi wannan ta'arifi a cikin al-I'tisam ɗinsa, mujalladi na 2, shafi na 37. Ibn Hazmin yana faɗa al-bid'atu fi ad-din kullu ma lam ya'ti fil Qur'an wala an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Biɗa dai duk abin da baya alqur'ani, baya daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, to wannan shine biɗa. Al-Imam an-Nawawi yana cewa al-bid'atu fi ad-din ma lam yakun ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ko kace ihdasu ma lam yakun ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, kirkiran abun da baya zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To wannan shi ake ce masa biɗa. Malamai sun yi wannan ta'arifi. To alhamdulillah, Malam Idris, sai muka ga bayan manzon Allah kana haɗa mutane a cikin masallaci ka yi tafsiri a cikin watan Ramadana. Annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba. To wannan kuma biɗa ne. Da yanzu wannan aikin da kake meye matsayinsa tunda biɗa ne? Sannan irin nau'in hutuban da kake wa al'umma biɗa ne, domin annabi bai yi irin wannan hutuba ba. To yanzu meye zaka gaya wa al'ummarka da suke tare da kai? Wato Sarki Zaki, da farko yana da kyau mutane su fahimta a dangane da abin da ya shafi kasa biɗa zuwa ga mai kyau ko mara kyau. Dukkan waɗanda suka kasa wannan biɗa zuwa ga mai kyau ko mara kyau, da dalilai suka kafa, ba wai bisa son zuciyarsu bane. Kamar yadda kace ai annabi ne ya ce kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. To annabi ne kuma ya ce man sanna fil islam sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. Annabi ne ya faɗi haka. Kamar yadda kuma haka ne annabi ne ya ce man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Annabi ne ya faɗi haka. Sannan idan kana so duniya su je su duba waɗannan littattafai, za su ga cewa dukkan waɗannan malaman da zan kawo su sun kasa biɗa zuwa ga mai kyau da mara kyau, kuma bisa dalilai da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ka ɗauki Fathul Bari wanda ya sharhan Sahih Bukhari, Ibn Hajar al-Asqalani, wanda ya sharhan Sahih Bukhari a mujalladi na 13, za ka ga yadda ya kasa biɗa zuwa ga mai kyau da mara kyau. Ɗauki al-Imam an-Nawawi a cikin sharhu Sahih Muslim a mujalladi na 16, shafi 226, za ka ga inda shi ma ya kasa biɗa zuwa ga mai kyau da mara kyau bisa dalili, kuma da hadisin annabi ya kafa hujja wajen kasawan. Ɗauki Tahzibul Asma'i wal Lughat ɗinsa, ita ma ta al-Imam an-Nawawi, mujalladi na 3, shafi na 22. Ɗauki Manaqib na al-Imam Shafi'i wanda al-Imam al-Baihaqi yayi a mujalladi na 1, shafi 469. Anan ne yake kawo batun da al-Imam Shafi'i yake cewa al-bid'atu darbani: ma uhditha yukhalifu kitaban aw sunnatan aw atharan aw ijma'an fa hadha bid'atun dalala, wa ma uhditha lam yukhalif shay'an min dhalika fa hadha bid'atun ghayru mazmuma. Ɗauki Hilyatul Awliya ta Abu Nu'aym, mujalladi na 9, shafi na 79. Ɗauki Al-Ba'is fi Inkaril Bida'i wal Hawadis na Abu Shama, shi ma yana daga cikin wanda ya kasa biɗa. Ɗauki Qawaidul Ahkam fi Masalihil Anami na Izzuddin bin Abdussalam. Duk da akwai malamai da suke ganin cewa ai Izzuddin bin Abdussalam shi ya fara kasa biɗa zuwa kashi biyar wajen sama mata mai kyau da mara kyau, amma bisa wannan siga na kashi biyar. To duk da alhamdulillah ai malamai sun kawo wanda suka masa inkari ko suka fara masa inkari akan haka. Wanda dai ya masa inkarin shi ma malami ne, ai ba annabi ne ya yi inkari ba balle a tabbatar da inkarin. Sannan kuma idan ka ɗauka a cikin Ihya Ulumuddin na al-Imam al-Ghazali, nan ma idan ka duba shafi na 2, wato mujalladi na 3, shafi na 2, za ka ga wannan zantuka. Ka ɗauki Alqaulul Badi na al-Imam Sakhawi, za ka ga wannan kasuwan bidiyan. Haka ɗauki An-Nihaya fi Gharib al-Hadith Mujalladi na 1, shafi na 106 zuwa shafi 107. Haka Ibn al-Asir ya kawo wannan kashe-kashen biɗa. Haka idan ka ɗauka a cikin Hawilil Fatawi na al-Imam Suyuti, haka ɗauki Jami'ul Ulumi wal Hikam na Ibn Rajab al-Hanbali, mujalladi na 1, shafi 267 zuwa 268. Idan ka ɗauki Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa na Sheikh Usman bin Fode, nan ma za ka gani. Haka in ka ɗauki Sharhu Sahih al-Bukhari, mujalladi na 11, shafi 126 na Badruddin al-Aini, za ka gani. Haka Sharhu Muwadda ta al-Imam Malik na Hafizul Zarqani, shi ma ya kawo wannan kasuwan ko bisa dalili. Haka in ka ɗauki Al-Misbahul Munir a shafi na 138, haka Al-Mawahibul Jalil wannan Litalib Al-Maliki, haka Kitabu Sarihil Bayan, zaka samu wannan kashe-kashen. Haka Kitabul Masahif na Ibn Abi Dawud As-Sijistani, zaka ga wannan kasuwan. Muhallu shahid, har suka tattauna a game da hatta abin da ya shafi ɗigowa Alqur'ani. Yanzu misali kamar haɗa Alqur'ani wuri ɗaya, wani zai ce maka ai tunda manzon Allah, duk da annabi bai yi ba, to ai sahabbai ne suka yi. Annabi kuma ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin. Ai wannan aikin sunnar sahabbai ne, tunda ya zama daga cikin sunnar sahabbai, annabi ya yi stamp ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa. Kama idan ka koma kan ɗigon da wasalin, zaka ga ai ba annabi ne yayi ba, kuma ba sahabbai ne suka yi ba. Dole zaka ce to wannan ya zama biɗa kenan, tunda ba aikin sahabbai ba ne. Yanzu ya zaka kore waɗannan? Dole ne zaka tabbatar da su. Iyaka abin da nake so kawai in fahimtar da mutane, gwargwado yadda mutane suke hukunci akan biɗa. Daga cikin wasu, dukkan wani abun da zaka iya kiransa biɗa, shi a wajensa ko dai ya ce masa wannan masalihul mursala ne, masalihul mursala ne, saboda samun akwai waɗansu maslahohi da ake samu, sai mutum ya kyautata ta ta wannan fiska, ko kuma mutum ya hukunta ta ta babin istihsani, ko kuma mutum ya hukunta shi ta babin urfi, ko kuma dai wani ɓangare daban. So saboda haka maganar kawai da nake so in rufe da ita a daidai nan, da Allah batu akan abin da ya shafi wannan bidi'a, Malam Idris kwata-kwata bai tauna bidi'a ba. Kawai dai abin da ya ɗauko, ya ɗauki ɓangare ɗaya daga cikin ɓangarori guda 10, sai ya yi magana a kai. To kaga wannan kuma ba warware mas'ala da ilimi ba ne. Wallahi duk randa almajiranka suka yi karance-karance, suka je suka tadda waɗannan bayanai, to ƙarshe za su raina wa lamarinka. Za su koma su ga kai kayi wasa da hankalinsu da yawan gaske. Amma yanzu ma ina ba su shawari, waɗannan littattafai da na zana musu duka su je su duba. Insha Allah daga wajen za su fara tabbatar da mas'alar nan da Malam Idris ya tauna ta, bai tauna ta akan adalci ba. Da ya kafa hujja da Usaimin, ya saba da Usaimin. Usaimin abun da yake faɗa daban, abun da yake faɗa daban. Abun da Ibn Taymiyyah ya faɗa daban, abun da yake faɗa daban. Abun da Fauzan ya faɗa daban, abun da yake faɗa daban. Haka nan dukkan waɗanda su ya kafa hujja da su, ina tabbatar muku ba bayanan da suka yi ba kenan. Saboda haka mu koma kan wancan mas'alar, sun bambance wato ma'asiya wanda wato sun bambance bid'an da tafi ma'asiya kuma da ma'asiyan da tafi bid'a. Kenan a wani lokaci ana iya samun bid'a tafi wannan ma'asiyan, a wani lokaci kuma ma'asiya tafi wannan bid'a, saboda bid'an su kansu sun kasa ta daraja daraja. Akwai bid'an da tafi wata bid'a matsala, akwai bid'a ta takfir wanda za ta sa a kafurta mutum, akwai bid'an da ba za ta sa a kafurta mutum ba, akwai bid'an da ma makruha ce, akwai bid'a makruha tanziha ce. A wannan ɓangare na farko, a wannan ɓangare na farko. Don haka dukka dai su a wurin suna ganin biɗa mummunan abu ne, amma dai tana da mataki, wata tafi wata, wata tafi wata. To duk da cewa biɗa makruha, zaka iya cewa wannan biɗa makruha din kaba'ira kamar luwaɗi, kaba'ira kamar zina, kaba'ira kamar kashe rai, kaba'ira kamar waɗannan abubuwa da kai ta lissafowa duka, sai ka ce kenan wannan wato biɗa wacce take makruha tanziha ko makruha, zaka iya cewa tafi gwanda wato wannan fasadi na kisa, gwanda wannan fasadi na zina, gwanda wannan fasadi na luwaɗi kenan akan wannan biɗa ta makruhi ko makruhi tanzihi, wanda kai kanka ka yadda wannan biɗan ta kasu, ka yadda wannan biɗan daraja daraja, hawa hawa. Idan kuma ka yadda cewa hawa hawa ne, to wa ya ce hawa hawan ne? Wannan ita ce tambayar. Annabi dai cewa yayi kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Kana zuwa ka raba ta kace akwai wanda bata kai kafurtawa ba, to nan kuma za a fara tambayan ka wa ya faɗa. Annabi dai ya ce kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. To saboda haka Ya kamata ka koma ka fahimci zantukan da malamai suka yi akan mas'alar ma tukuna, don a yadda ka yi maganan nan ina da yaƙini baka warware mas'alar na yadda malamai suka warware ta ba. Saboda haka ka bi wannan maganar da Ibn Taymiyyah yake faɗa, idan za ka warware mas'ala ka warware ta da ilimi da adalci, ka warware ta da ilimi da adalci, kar ka warware ta da jahilci da kuma ne da zalunci. Wannan magana ce muhimmiya wanda kuma Ibn Taymiyyah ne ya yi ta, kuma ina cewa Allah ya saka masa akan wannan magana da yi, kuma magana ce mai kyau. Saboda haka wannan su ne zantukan. Ka je na ƙarshe, ina ji ko na kusa da na ƙarshe, Sarki Zaki.
Na ƙarshe shai mu takaita saboda lokaci.
To babu laifi insha Allah. Na'am.
Qala Sufyan ath-Thawri rahimahullah, innal bid'ata, ya ce lalle biɗa, ahabbu ila Iblis min al-ma'siya. Shedan ya fi son kai biɗa akan kai sabon Allah, irin su zina, su shan giya, su luwaɗi. To kafin mu je ma, me yasa kuke ganin shedan Iblis wanda ya fara kafirce ma Allah ya fi son kai biɗa akan kai sabon Allah? Kun san dalili? Saboda idan kana sabon Allah, kai ma ka san sabon Allah ne, zaka iya tuba da wuri. Amma idan kana biɗa zai wahala ka tuba, don kai kana ganin ibada kake, sai ma kai ta kira a kanta. Don shedan ya san yan biɗa yawanci suna mutuwa akan biɗa. Sai sa har ma magabata mu ta kai musu ke cewa al-mubtadi'u la taubata lahu. Bayan ya tuba Allah ba zai karɓa ba ne, amma yana da wahalan tuba, irin su rasul jarima. Shekara 70 ana batar da mutane, kuma haka za a tafi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka Allah ka tsare mu da biɗa. Sai sa magabatan mu ba a karɓan hadisi na dan biɗa da'iya mai kira mai wa'azi malami, amma dan
To Sarki Zaki, kaga zantukar da yake ta ƙara ƙarfafawa akan cewa luwaɗi dai yafi, gwanda dai luwaɗi gwanda zina. A'udhu billah, a'udhu billah, Allah ka tsare mu. Wallahi babu wanda ya taɓa faɗan wannan magana. Wannan magana na Sufyanu Sauri da ya kwatin dai, Sufyanu Sauri bai faɗi wannan magana ba. Bai faɗi haka ba, bai faɗi haka ba. Yawwa, saboda haka ya
je gaban shi ke karantawa kenan.
Na'am.
Shi ya rubuta abin da yake so ya karanta kawai.
A shi ya rubuta, a shi ya karanta, shi ya karanta abin da yake so. Eh, abin da yake so dai, amma shi Sufyan Sauri bai faɗi cewa luwaɗi da zina yafi ba, bai faɗa ba. Duk duniya a kawo mun maganar inda ya faɗa. Saboda haka shine ya kirkiri wannan maganar ya faɗa. Duk da na ga kamar yana ƙoƙari ya yi sharhan maganar Saurin da ya kawo, sharha ne yake so ya yi. To alhamdulillah, tunda bai yi wannan maganar ba, me yasa zaka jingina wannan maganar a jikinsa? To sai ka ware ka ce amma wannan maganar ni na faɗe ta ƙashin kaina. Saboda duniya ta fahimta cewa ga maganar Sauri ga kuma maganar ka kai. Amma yanzu zaka ruɗar da waɗanda ba su fahimta ba, sai su ji cewa kamar shi Sauri ne ya faɗi wannan magana. To saboda haka wato yana da kyau mutane da Allah su fahimci fa wannan matsalar. Abubuwa ne da suka fi kawo, wanda wannan abun da kuka kawo babu shi a cikin addini, domin babu wata bidi'a da tafi wannan muni. Bidi'ar da za ta ce gwanda luwaɗi gwanda zina akan bidi'a, wallahi wannan bidi'a ita tafi kowace bidi'a muni. Wannan bidi'ar tafi kowace, don saboda wannan shar'antawa ne, ka kawo abun da ba Allah ne ya faɗa ba, ba annabin. Na'am.
Na ce luwaɗi.
Eh, ƙwarai da gaske. Bayan luwaɗin nan ƙarara ga abun da Allah ya faɗa akan luwaɗi, ga hukuncin da Allah ya yi akan luwaɗi, ga hukuncin da annabi ya yi akan luwaɗi.
In aka ba shi biyu ya zaɓa, ya zo ya zauna ya maulidi, shi kuma ya je ya yi luwaɗi. Ya je
Eh, zai da ƙwarai. To ai wannan ƙwarai, wannan haka shine gaskiya ne kawai, wannan shine gaskiyar magana. Shine gaskiyar magana. Eh, ai haka saƙon ta gwada, Sarki Zaki, Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Wannan saƙon shine abin da yake gudawa. Akan ya zo ya zauna wajen masu maulidi inda ake la ilaha illallah, inda ake salati wa annabi, inda ake karatun alqur'ani, inda ake karatun alqur'ani, inda ake yabon manzon Allah, akan ya zauna a wajen gwanda ya je ya yi luwaɗi.
Kai, doctor.
Eh, gwanda ya je ya yi zina. Kuma haka ya karantar da almajiransa duka. Yana nuna musu cewa to su sani fa Gwanda wannan luwaɗin, gwanda wannan abun nan, su je su ci gaba da luwaɗin su, su ci gaba da zinansu. To irin wannan abu Allah ya sawwaka. To saboda haka abun da yake faruwa, wannan maganar ta yi munin gaske. Wallahi, wato Sarki Zaki, babu wata bid'a da tafi wannan bid'ar muni. Ai wannan bid'a, ya zaka kirkiri abun da Allah bai faɗa ba, Annabi bai faɗa ba, kuma ka tabbatar da shi wa al'umma a matsayin su mai da shi kuma ibada? Domin waɗanda kake gaya musu wannan maganar fa, ka isar musu abun da in za a yanka ka ba za ka iya kawo dalili ba, ba za ka iya kawo hujja a kai ba. Babu wanda zai iya kare kansa akan wannan magana, Sarki Zaki, babu. Wannan magana ce, ka san na taɓa faɗan haka, nake cewa wallahi wannan magana ce da aka faɗe ta babu a Ƙur'ani, babu a hadisan manzon Allah, babu a maganganun sahabbai, babu a maganganun tabi'ai, kai babu hatta a pagan. Ni ban taɓa jin irin wannan magana ba. Kai, a period of jahiliya ban taɓa jin irin wannan magana ba. Ka san an yi period of jahiliya, amma ban taɓa jin irin wannan magana ba. Kai, ɓangaren Kiristoci ma ban taɓa jin wani Kirista da ya faɗi wannan magana ba, ban taɓa ji ba. Wato ina so a fahimci wannan magana ce fa.
Rahoto ya fito ana fama da Na ce ga rahoto ya fito a Najeriya ana fama da 'yan luwaɗi da 'yan madigo.
Na'am. To, to.
wanda Kwanaki da suna wata a madigo da 'yar cikinta da 'yarta ta ce ba ta yi zama musu
Eh, haka ne.
Ana neman a kwato su su daina wannan abu.
Yanzu sarki, ana ƙarfafa su.
Su je inda ake la ilaha illallah, gara su ci
Wato Sarki Zaki, wannan fa kaga ƙarfafa ƴan luwaɗi ne su ci gaba da luwaɗi. Wannan fa ƙarfafa mazinata su ci gaba da zina. Wannan fa ƙarfafa dukkan masu irin wannan manyan sabon, a nuna musu fa wannan fa ba wani abu ba ne. Yanzu idan da wani yana kallon cewa a maulidin nan ma zai iya yi, zai iya yi, yana gani ran da ya bar luwaɗi, ya bar zina, ya koma wajen maulidi, to ya samu shiriya, ya shiryu. To yana ganin cewa fa in dai to kan maulidi ne ma zai je, wanda ya haƙura a cikin luwaɗin da yake yi, ya ci gaba da luwaɗin sai ya ci gaba da zinansa. Wannan wani irin karantarwa ce muka tsinci kanmu a ciki? Kuma babban matsalar, ka gane Sarki Zaki, wallahi a koma a ce wai kuma sunna ne hakan. Kaga wannan ita ce kai, wannan tafi komai hatsari ma. A koma a ce wai ana karantar da sunna kuma. Ma'ana a koma a raba wa addini wannan abun. Wannan ya fi hatsari. Kuma babban abun da kuma ya fi shi ne a koma a ce wai malamai ma sun faɗi irin wannan. Har a yi quoting, a kafa hujja da Ibnu Taymiyya, a kafa hujja da Bin Baz, a kafa hujja da Usaimin, a kafa hujja da Salihul Fauzan. Inna lillahi wa, to kaga wannan na farko dai ka faɗi abun da ba su faɗa ba. Ka faɗi abun da ba su faɗa ba, domin su ba su da wannan aƙidan da ka faɗa, ba su da wannan aƙida. Yawwa. Ibn Taymiyya bai da wannan aƙida, ka jingina masa. Usaimin bai da wannan aƙida, ka jingina masa. Bin Baz bai da wannan aƙida, ka jingina masa. Fauzan bai da wannan aƙida, ka jingina masa. To wannan babu abun da yafi wannan ma hatsari. Kuma ka gwada wa duniya cewa wai wannan ita ce hujjarka. In kuma ka ce wannan ita ce abun da suke kai, to ka amsa gayyatar muƙabala. Wannan ita ce kawai abun da zan iya faɗa, ka amsa gayyatar muƙabala. Kaga idan ka amsa gayyatar, to kaga nan ne zaka zo ka daddale ka bayyana wa duniya wannan maganar haka take. Amma don ka koma kana batu a gefe, wannan duk wannan ba.
Dama kai masa sako musamman wannan, gashi nan ga garanti miliyan 2 za a zo ku zauna, ka nuna masa abu da ya kamata ku zauna.
Eh, ƙwarai da gaske.
Saboda lokaci mu samu koda mutane huɗu a ɗauki kiransu, saboda lokaci ya ja.
Na'am. To babu laifi insha Allah, babu laifi insha Allah.
Allah ya saka da
Amin.
Mun gode wa Sheikh, Allah ya saka wa Sheikh da alkhairi. Za mu buɗe layi kenan. Kai da zaka kira ka saya kan abin da Sheikh ya faɗa, kusan na yawan maimaita wannan abu. In ka ji zaka ɗauko mana abin da Sheikh bai tattauna ba, ba za mu baka dama ba. Sheikh ya tattauna kan luwaɗi da bi ma'ana da shi dokta ya magana a kansu da wasu, duk kana da daman ka yi tambaya a kai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, ya Maulana Sheikh Malam Dahir.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ya shayi na shine first caller. To Sheikh, kana tare da Sheikh Ahmad akan wannan layi.
To ina gaisuwa zuwa Sheikh Ahmad, Sarki Zaki, ina.
Muna amsa, Maulana.
To masha Allah, muna amsawa Sheikh Tahir.
To.
To.
Na'am.
Wataran mukan ji hatta wasu daga cikin salafawa sukan ce gasan karatun Ƙur'ani bid'a ce. Sannan na taɓa ji, ina da bidiyon da marigayi Sheikh Albani Zaria ya ce buɗe taro da rufe taro da addu'a bid'a ce. In na fahimci shi Dr. Idris, kamar cewa yake yi,
luwadi ya fi wannan.
Gara mutum ya zamo a samu mai luwaɗi da wadda za a samu a kashe shi wurin buɗe taro da addu'a shi wurin karatu.
Inna lillahi. Na'am.
Tunda duk wa'annan ɗin ma an musu hukunci da bid'a ce, wato gara dai aka mutum ya zamo yana ludu da zina akan a samu yana buɗe taro da addu'a ko rufewa, ko kuma akan a samu yana gasan karatun Qur'ani. Kamar in na fahimce su haka suke nufi fa. Amma ba haka suke nufi ba, su zo su gaya mana, saboda wayannan ɗin ma mun ji an ce bid'a ce.
To, na'am.
Wannan fa in an sallama ma cewa wai ita maulidin biɗa ce, to ga wasu abun da su ma suna yi kuma biɗa ne. To shin in an kashe mutum a wurin, wani kenan zai iya fitowa shi ma ya ce an kashe su wurin biɗa, kuma gara waɗanda suke zina da luwaɗi a kan su?
Na'am.
Wannan shine a tambaya muku Allah.
Insha Allah. Sannan kuma shai kaga inda kuma ya ma babansa rashin kunya ko Ibn Taymiyyah. Ah, Malam Basha, sanda zuwa. Shai ba da ka Kaga wurin ko wai shi wane ne shi?
Na gani.
Yana raba lada ne?
Yakan yi, Sarki Zaki.
Malam Basha. Na'am.
Barin ɗan gaya ma wani abu dangane da wannan al'amarin. A wurare biyu kenan ya zuwa yanzu na ga yayi irin wannan abun akan Ibn Taymiyyah. Haka lokacin da Ibn Taymiyyah ka san ya halasta amfani da carbi, ya ce ba biɗa ba ce. Shi kuma ya fito ya ce biɗa ce. To kaga in ka hada da wannan, za mu iya ce zuwa yanzu akwai wasu wurare guda biyu kenan da ya saba ma Ibn Taymiyyah. To idan har shi a matsayin shi na wadda aka san ɗalibin su Ibn Taymiyyah ne, zai iya zuwa akan al'amarin maulidi ya saba da Ibn Taymiyyah, ina fatan nan gaba in ya ga wasu sun saba ma Ibn Taymiyyah, ba zai zarge Tunda shi
Ba zai zarge. Amma shai ma abinda ba yake da ban mamaki, ai ana saba saboda akwai mallumman izala da yawa da suke cewa nan ra'ayin Ibn Taymiyyah ne. Amma kan da ya fito bai jama'a ke cewa shi wane ne shi Ibn Taymiyyah? Yana raba lada ne, wasu zantutuka haka kaga bai dace.
Cikin Arrogance, wato baka sani ba, in ya ce shi waye Ibn Taymiyyah, kaga kamar shi ya fayyace waye Ibn Taymiyyah kenan. Shi ma yanzu an samu wasu sun ce shi waye shi, kaga ba su yi laifi.
An je kotu kenan.
A wannan kotun baka ƙyale shi, bari in gaya ma wani abu guda. Idan ya buɗe batun kotu, to yana so ya ɗaura kansa da kansa.
Ya isa ba, ya isa, ya isa.
Ai buɗe.
Ai babu wani ɗan iska cikin yan Idrisiya kakkaf gaba ƙungiyar su gaba ɗaya da yasa wallahi zai maka ya maka ni kotu. Babu sam wani ɗan iska cikin su, wallahi tallahi.
Shi zai iya gaya ma kowa komi, amma kar a gaya masa shi.
Sosai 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 sosai. Mun gode.
To Allah ya so.
Allah ya saka da alkhairi. Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, kola.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Na'am kola, ya sunan ka, daga ina ke kira? Kola, wurin kan nan yana akwai background yana kara sosai.
Okay. Babu, sunana Kabiru, ina kira ne daga nan Azare.
To masha Allah, Malam Kabiru daga Azare, kana tare da Sheikh Ahmad Imam a wannan layi.
Na yi wa Sheikh Ahmad Imam fata alkhairi da fata an fara program lafiya kuma gawa lafiya.
Masha Allah, yana jin kai, yana amsawa.
Masha Allah. Sarki, yau da ya tambaya ta gare ka.
Tambaya gare ni ni?
Yawa eh.
To.
Kai nake da tambaya.
To Allah sa iya.
Sarki.
Na.
Amin. Sarki, na ji kana cewa Idrisiya.
Eh.
Yawa, ɗaya kenan. Na biyu kuma na ji yana shin shi Dr. Idris yana da damar da zai iya ɗaukan mataki akan ɗaukan karatuttukansa da ake yi.
Ah, okay.
A je a saka wasu wurare ko ba shi da shi.
Na farko abin da yasa nake cewa Idrisiya, ya ce wai duk wanda zai ce masa dan izala, Allah ya isa. Shi ba shi cikin izala. To kuma kan da ke caccakan izala da sauransu tisa kuma ko me zai fito kana gani kungiyan kansa ne, kungiyan da suka buɗe wanda suka zama Idrisiya, wanda shine shugaban abin.
Haka
Aha.
Haka ne.
To abin da yasa muke cewa Idrisiya kenan. Kungiyan sun kenan. Ka gane? Sa'annan na biyu kuma maganar da yake cewa wai zai je kotu, wai zai kai ni kotu, zai kai to harshen da ya use yake cewa wai wani ɗan iskan da ke ɗaukowa ya saka kan shafin. Ka gane? Shi yasa ni ma na ce a babu wani ɗan iskan da ya isa ya maka ni kotu, saboda kaga lokacin da Malam Musa ya ba mu shi a nan muke rununsa, bai kwantar da hankalinsa a yaye shi ba, da wannan abu duka da ya sani, amma she ya yaye kansa. Ka gane? Social media in ka zo kaman kan da na zo na yi maganan nan, mu da malam muke maganan nan, maganan mu da abin da muka yi duka ya zama public asset, ba namu ba ne, na social media ne.
Na gane. Yau.
Inda zaka gane cewa ba naka ba ne, je ka yi abin da bai dace ba, Facebook na da damar ya cire, ko ka saka ya cire. In ka cire abu, Facebook na da daman ya dawo da shi, ba naka ba ne, public asset ne. Ka gane? Shi yasa da ya bi da mu da mun nuna masa wayannan ababa duka.
Na gane.
Shi yasa bai da daman.
Ok, to sarki akwai magana
Eh.
guda ɗaya kuma ta Sheikh da ya sauka yanzu.
Na.
Sheikh Amom Tahir Suleiman.
Eh.
Ya ce ya saba da malaminsa, ko ce babansa kake kira ko?
Eh, ba abin da tafiya babansa ne, kawan kanda yan ɗarika sha ce ai babanmu ne Shehu Tijjani, ko ba gaba, ai Ibn Taymiyya babansa ne.
Wato Ibn Taymiyyah kenan. To so to ku ƙara guda ɗaya daga ciki. Ina yawa yawa masha Allah.
Eh.
Masha Allah, to sarki ku ƙara guda ɗaya daga ciki, ba sau biyu ba sau uku. Ina da wani bidiyo ni ma zan tura ma.
Ah ah, ko
Gashi Ibn Taymiyyah ya ce Aliyu bin Abi Talib yau da yan Shi'a ne suke da yan Izala da Wahabiyawa sun fito suna cewa ai kafirai ne da littafin yan Shi'a aka zan tura ma wannan bidiyon ina sauka sarki ka buɗe ka kalla sau uku ne yanzu yanzu nan zan sauka insha Allah yanzu zan tura ma sau uku.
to To a turo muna Malam Kabiru. Eh, a turo muna. Eh, yana da damar ya saba da babansa, amma ya fito bai jama'a ya ce wa babansa wane ne shi? Gaskiya wannan malam za mu ƙwace wa Ibn Taymiyyah hakkinsa in Allah ya yarda. Za mu ƙwace wa Ibn Taymiyyah hakkinsa. Eh, kafin malam ya magana, Malam Buhari, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh, Malam Buhari.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sarki zaki, barkan ku da wannan lokaci. Ina maka fatan alheri da kai da Sheikh Ahmad Imam.
Barka ka dai.
Ina muku barka da wannan lokaci.
Masha Allah. Muna amsa, Malam Buhari nawa.
Wato sarki zaki, abin da zan ce yau kamar ya dan bambanta da na kullum, zan iya cewa Dr. Idris ikon Allah.
To, masha Allah.
Eh, kamar yadda suke rubutawa.
Eh, na'am.
Misali kaga shi dakta yana gane abin mace.
Eh.
Yana iya fahimtar wani abin da ya mutu. Abin ya mutu fa sarki, ya mutu gaba ɗaya bai da rai, amma kuma yana iya gane motsin shi da maganar shi da sauransu.
Na'am.
Ai ya ce shafin sarki zaki mataccen shafi ne, amma a wannan mushin, a wannan mataccen shafin yake ɗauko maganganu yake sawa.
Haka ne, na'am.
Yake magana a wannan mumbarin shi da wanda duk duniya yanzu ba mumbari kamar wannan mumbarin.
A wurin shi ba.
A gurin ɗauko kuma maganganun sarki zaki har yake maganan zai karan sarki zaki, amma ina ga sarki ka riga maganan ka za ka yi karan shi in ya sake comment a wani abu kan shafin ka.
Eh, ai, eh, ni na fara sa masa wannan sanshin, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yan wato kaga sai sauri da yake shi mai wayo ne. Sai ya ce to shi zai yi kara.
Eh. Eh, ya ji gaskiya, ya ji tsoro da muka ce za mu yi rigima da shi. Na'am. Na'am.
To kaga na biyu kuma sarki, dan Allah dan roke ka wani alfarma ne.
To, Allah sa mu iya.
Kuɗin da ka ce za ka sama ma dokta in da yarda a yi muƙabala da shi, dan Allah a ƙara mashi, saboda ya ce shi abin da ake ci a gidan ya ma abin da a wata. A bashi abin da zai.
Eh, to shi dai in haka ne, in an kai, to in shi ya nemi ƙari daga 2 zuwa 5 dai, amma biyu muka tsaya yanzu haka, amma in ya nemi ƙari Daga 2 zuwa 5, wallahi za a bashi. Wallahi tallahi za a bashi.
Sai kuma maganar sai maganar Renu, dan Allah duk malamin da ya yarda ya zauna.
Eh.
Za a zauna da shi, dan Allah a yi haƙuri, a ina roƙon kamar.
To alhamdulillah ‘yan uwa, zazzafan raddi kenan tare da martani wanda Sheikh Ahmad Imam shi da Sarki Zaki suka mayarwa da Dr. Idris Dutsen Tanshi akan wasu maganganu da Dr. Idris Dutsen Tanshi yayi akan biɗa, da kuma maganar da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fito ya ce zai kai Sarki Zaki kotu tunda Sarki Zaki yana sa karatunsa a shafinsa, da sauran maganganu da shi Dr. Idris Dutsen Tanshi yayi. An ji amsar da Sarki Zaki ya bayar da kuma raddin da shi Sheikh Ahmad Imam shi ma ya mayarwa da Dr. Idris Dutsen Tanshi da sauran abubuwa da aka tattauna. Fatan mu a nan Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya, a ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.